Gidan Gadara, littafi na uku. Littafin Hajiya Amina Abdullahi Sharaɗa ta rubuto muku shi, ni kuwa naku ɗan Hamza na karanto muku shi. Gare ku masoyana, don Allah ku yi haƙuri, ku daɗa haƙuri, na san kun yi haƙuri, to ku daɗa haƙuri, saboda rashin ganin amsoshin saƙonninku, text ɗinku da kuke mini. Masu bugo mini waya ne ba su bari na na mayar muku da amsa. Da zarar na fara rubutawa za a bugo mini waya a yi ta katse ni. Karanta saƙon kuma sai cikin dare nake samu na buɗe na karanta. Na gode da ƙaunarku. Allah ya sa da fiskokinmu da alkhairi, Allah ya sada mu a aljannar Firdausi, amin summa amin. Wasu ne ba za su fahimta ba. Abubuwan sun mini yawa, ku yi mini uzuri. Na gode. Hakan ya sa nake ta daɗa ba ku haƙuri. Wasu ba su fahimce ni ba, wasu sun fahimce ni. Amma ɗan tunatarwa da zan yi a gare mu shine, a rayuwar ɗan adam, kowane bawa da inda Allah yake masa baiwansa. Wani Allah zai masa baiwa ta kuɗi, wani Allah zai bashi sarauta, wani kuma Allah zai bashi mulki, wani kuma sai kaga Allah ya ɗaga shi ya zama babban malami a duniya. Wani kuma sai Allah ya yi masa baiwa ta waƙa da zaƙin murya. Idan yana waƙa, dole ka saurare shi, kuma in ka saurare shi dole ka ji nishaɗi. Wani kuma sai kaga Allah ya yi masa babbar baiwa, ka gan shi ya sa shi ta fannoni da dama, kowane ɓangare ya iya, kuma in yayi dole ka ji daɗi ka yaba. Wani kuma sai ka gan shi shahararren ɗan ƙwallon ƙafa ne, duniya tana ji da shi baki ɗaya, tana yayinsa, tana son shi. Wani kuma sai ka ga baiwar da Allah ya yi masa ta harkan wasan fim ce, ko ina za ka ji ana maganarsa, ana kuma so a gan shi a cikin fim. Wani kuma sai ka ga Allah ya yi masa baiwa da fasahar iya zance, ma'ana mutum mai barkwanci da ban dariya kenan. Wani bawan Allah kuma sai kaga Allah ya yi masa baiwa da hikima ta rubutu. Cikin waɗanda Allah ya yi wa hakan kuma suna nan da dama suke rubuto littafi. Waɗansu kuma Allah ya yi musu baiwa da basira na karatu. Cikin waɗanda Allah ya yi wa wannan baiwa da hikima da basiran kuma, Ubangiji sai ya zaɓa har da ni, ya zaɓo ni, ni da ba kowan kowa ba, ba kowa ba, ya tsunduma ni, ya saka ni cikin harkar masu baiwa da fasaha ta iya karatu. Ni ɗan Hamza, ni da ba kowan kowa ba, asali ma yanzu wasu ko sunana ba su sani ba. Iyaka dai suna ji Ibn Hamza ko kuma ɗan Hamza, amma ba kowa ya san sunana ba. Ni da ba kowa ba, ɗan Adam, kamar kowa nake, ƙasƙantacce, wadda aka halitta daga taɓo, wadda da ina cikin wani irin yanayi. Na kasance ɗan adam maƙasƙanci. Na taso cikin gata na uwa da uba da kuma kakanni da ‘yan uwa. Haka na taso na fuskanci ƙalubalen rayuwa da wahalhalun rayuwa da komai na rayuwa da wahalanta. Na haɗu da mutane iri-iri. Na sha wahalhalun rayuwa, haka na taso. Allah ya bani iyaye masu abin da ya kamata, masu burin su ga sun wadata mu, sun ba mu tarbiyya da ilimi daidai gwargwado. Bayan haka kuma ba su bar mu mun shiga ƙangin wahala da gwagwarmayar rayuwa ba. A cikin hukunci na Ubangiji kuma Allah ya raya mu har muka girma. Cikin hikima ta Ubangiji kuma Allah ya bani baiwa da hikima ta karatu. Har nake abin da wasu suke jin daɗi, ya sa wasu nishaɗi, ya sa wasu kwanciyar hankali, ya yaye ma wasu damuwa, wasu kuma su yi farin ciki da hakan, yayin da wasu kuma suka kasance akasin haka, wasu su ji haushi, haushin kuma nawa.
Wasu su tsane ni, wasu su zage ni. Wasu ba abin da ba za su faɗa ba, wasu haka kaɗai abubuwa da za su faɗa na aibatawa ko na ɓatanci duk a kaina, ba tare da ya sa Allah ya sauya wani abu daga cikin wani abu na halayyata ba. Haka zalika na kasance na shiga ƙunci da ha'ula'i na rayuwa. Menene ban gani ba? Ban tare maka komai ba, ban ci muku komai ba. To ban san me na yi muku ba, amma da sannu Allah na nan. Haka za ku ga ɗan Hamza ku bar shi, wadda sakamako sanadin kunci da ha'ula'in rayuwa da na shiga ya sa a kwanaki 2 kuka je ni shiru, wadda hakan ya sa wayoyina ba su aiki. Wai ni ɗan Hamza, ni da ba kowan kowa ba, ƙasƙantacce, ƙasƙantaccen bawan Allah, bawan Ubangiji. Har wasu suke so su ganni, wasu suke marmarina, wasu suke son jin labaraina, wasu suke so su ji muryana, wasu suke so su ganni ido da ido. Idan suka ganni su nuna farin cikinsu, wasu in suka ganni su nuna jin daɗinsu, wasu in suka ganni su yi nishaɗi da annishuwa. Allah na gode maka, Allah na gode maka. Ubangiji ka ƙara rufa mana asiri, ka ƙara buɗa mana ƙwaƙwalwa inda basira. Da ni da masu rubuto labaran da masu karantowan, don wannan baiwar taka ce ya Allah. Babu wani ɗan adam da ya isa ya ƙirƙire ta ya bani, kuma ba za a taɓa yi ba, ba za a taɓa sayan ta kuma da kuɗi ba. Babu shi, inda kuɗi ne ma, Allah ka sani ba ni da kuɗin da zan saya. Da ana saye da kuɗin ma, to ni kam na tabbata da ba zan taɓa samu ba, saboda ba ni da kuɗin saya. Duk mai ƙaunan Allah da manzansa to ya yi salati 10 ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wadda kuma na yi abu ya ji daɗi, ya yi farin ciki, ya yi salati ga Annabi. Duk abin da na samu ko abin da na yi kuka ji daɗi da farin ciki, ko kuka ƙaru ko ya amfane ku, albarkacinsa na samu, Ubangiji ya bani. Duk abin da na zama albarkacinsa ne. Allah ka ƙara yi wa Annabi salati, Allah ka ƙara wa Annabi daraja da ɗaukaka. Allah ka tashe mu a inuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka sa mu kasance cikin 'yan sahun gaba. Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. Amin summa amin. Idan mun mutu da kalmar shahada kuma, Allah ka sa mu tashi da ita a bakinmu. Ana dawo mana da ranmu cikin kabari, mu tashi da kalmar shahada, mu tashi da la ilaha illallahu Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mu ga mala'iku cikin kyakkyawan shiga su yi mana tarba yadda ya kamata cikin hukuncin Ubangiji. Allah ka ba mu iko da damar da za mu amsa tambayoyin da za su yi mana. Wannan rami taku ɗaya da aka haƙa aka saka mu a ciki, ya Allah ka sa idan mun buɗe idonmu, wannan rufi da aka yi mana, rufin tukunya da ƙasa da aka rufa mana, Allah ka sa mu ga ya zama babban rufi na alfarma tafkeke da walwali da kayan ado da duk wani abu na jin daɗi. Mu ga kabarinmu ya buɗu ya zama babba mai ni'ima da kayan alatu a ciki. Mu ji ƙasa tana rungumar mu tamkar jaririn da ke jikin mahaifiyarsa. Ya Allah, in ka sa mu ga aikinmu ya shigo mana cikin kyakkyawar siga ya taya mu hira. Allah ka sa mu dace, kada ka sa mu shiga kuncin rayuwa. Ku yi haƙuri, kada ku ga azarbaɓe na don na faɗi haka. Ana so ne kowane ɗan adam ya rinƙa yi wa kansa kyakkyawan zato.
Allah ya sa muna fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin summa amin. Kar ku ce na cika ku da surutu. Rayuwa ce. Wasu sun san ɗan Hamza, ɗan Hamza ba kowa ba, ba komai yake da shi ba. Amma wasu suka sa ɗan Hamza a gaba. Ban san me na yi musu ba. Allah kana gani. Kai mana tsari daga duk wani abin ƙi. Littafin Gidan Gadara, littafi na uku. Idan ba ku manta ba, a littafi na biyu kun ji inda muka kwana. To ba tare da na koma baya ko kuma wani bayani ba, zan ci gaba da labarin littafin Gidan Gadara. Littafin da ya samu aiki daga momina Hajiya Amina Abdullahi Sharaɗa. Naku ɗan Hamza nake cewa mu je zuwa don jin yadda za ta kasance a cikin labarin Gidan Gadara. Bayan kwana biyu da faruwar wannan abu ko sai Ismail ya je ɗakin momi ya same ta tana zaune tana jin tarbi ne, ya samu guri ya zauna har sai da ta gama ta idar, sannan ta waigo ta kalle shi ta yi murmushi ta ce, ya aka ne Ismail? Ya ce, dama Hajiya jiya ne na je gidan su Abban Raudat, shine innanta ta ce wai in faɗa miki tana son ganin Raudat. Momi ta yi murmushi ta ce, to ai babu matsala, ka kai mata ita mana. Ya ce, to ai ban faɗa mata ba, amma bari in je in sanar mata. Ta ce, to shikenan ka je ka kai ta, in ka kai ta sai ka bar ta ta kwana biyu, don ina ga akwai wani ɗan jan kunne da suke so su yi mata ne dangane da aure, zaman aure da biyayya. Ya ce to. Ya tashi ya fita, momi ta bi shi da kallo tana murmushi. Ba wani abu ba ne yasa inna take son ganin Raudat sai da kawai don tana so ta shirya ta ne da sirrukan mata, sai dai bata sani ba tuntuni momi ta riga ta gama tultula mata komai, yanzu sai dai kawai jira take ta kai ta, amma ba laifi ba ne ita ma in ta ƙara da tata basirar, in ji momi ta faɗi haka a fili. Ismail na shiga ɓangaren su Raudat sai ya sami Haule ta yi tagumi kawai cikin tsananin damuwa da ɓacin rai, idonta ya kaɗa ya yi jajir, ga alama ma kuka ta ci ta ƙoshi, saboda yawan kukan ma har idonta ya kumbura. Ganinta cikin wannan hali ne yasa Ismail ya ce mata, Haule, lafiya kike kuka? Ta ɗaga kai ta kalle shi ba tare da ta yi magana ba, ta ci gaba da kukan ta. Ya girgiza kai cikin takaici ya juya dubi Bishira da Maimuna ya ce musu, faɗa kuka da Haule ne? Tare suka ce a'a. Ya ce, to ko kun san me damuwarta? Maimuna ta ce wai akan an kama saurayinta Ibrahim ne. Yana jin haka ya iso gare ta ya ce, in dai akan wannan kike kuka, share hawayenki, tashi mu tafi. Sam ta miƙe ta biyo bayan shi suka yi ɗakin Momi. Suna isowa, Momi tana kallon su ta ce, lafiya na gan ku tare, ke kuma Haule kukan me kike yi? Ya zauna ba tare da ya ce mata komai ba. Haule ta samu guri ta zauna. Yi dubi Momi ya ce mata, Momi, ba wani abu ne yake damun Haule ba sai ɓacin ran saurayinta da na sa aka kama. Ni a nawa fahimtar Haule bata san komai a kai ba, don haka yanzu ya kamata a sanar mata game da Sa'id. Nan take so mu ba wa Haule labarin abin da ya taɓa haɗa su da Nura har gaba ta ƙullu a tsakaninsa da Hajiya Bilki da ɗanta Nura, da kuma komai ya sanar mata ƙullin su na son su haɗa kai da wani ɗan gidan domin su samu damar da za su cutar da su. Ya yi sa'a kuma ya samu Haule ya cusa mata soyayyan ƙarya don ya samu damar cutar da mutane. Ya ɗora da cewa ƙarya yake miki, ba son ki yake ba, kuma sunansa Sa'id ne ba sunansa Ibrahim ba. Haule ta yi shiru cike da mamaki, ta dubi Momi da Ismail ta ce, ku yi haƙuri don Allah, ban sani ba, a yadda kuka ɗauke ni tamkar ‘yar da kika haifa kika riƙe ni, ba kya nuna mini wani abu, kin san cewa ba ni ba wata bace, hasali ma ‘yar tsintuwa ce kika mai da ni mutum. Kika riƙe ni tamkar ‘yarki, kin nuna mini duk wani jin daɗi, lallai ba zan taɓa mantawa da ke ba a rayuwa, kuma ba zan so a ce a sanadina kun shiga tasko ba. Daga yau na cire Sa'id daga zuciyata, ban sani ba ne sai yanzu, kuma da a ce tun farko na sani, na san da wannan labari, ni zan yaƙe shi da kaina kafin ku yaƙe shi. Momi da Ismail suka mata godiya da fahimtar da ta yi musu cikin sauri, sannan Momi ta ce, yanzu dai sai ki dinga kulawa ko don gaba duk wata zancen soyayya ko wanda ya zo miki da zancen yana son ki kuma ba da aure ne, to ba zai yiwu ba. Kar ki yi hakan, ki yi ƙoƙarin sanar da mu tukunna cikin dabara domin mu san abin da ya kamata mu yi. Kuma abu na ƙarshe, Kin faɗa tarkon Nura da mahaifiyarsa, domin sun san komai a kanki. Tunda Sa'id ya ce yana son ki, yanzu ke ce tarkon su na gaba wadda za su ɗora ido a kanki. Ki kula, banda yawan yawo, kuma banda yawan warewa ko kuma yawan sauraron samari barkate. Yanzu haka Nura ya riga ya nakasa. Jin zafin wannan abu ne yasa shi tattara duk wata damuwa tasa da ɓacin rai ya ɗora a kaina. Tabbas yanzu Nura babu wani wanda ya sa a gaba sai ni, don haka ba shi da abin da zai yi a kaina. Yanzu tarkonsa na kaina ne, don haka ki kula. Wa zai yi komai? To shi yasa kika ga yake hankoro da haka ta ɓangaren gidanmu, sai ki kula. Haule ta yi shiru tana tunanin wannan magana, zuciyarta cike da razana game da abin da Ismail ya faɗa mata a karo na farko kenan. Ta yi nadaman sauraron Sa'ir. Sa'id ta miƙe gwiwanta babu ƙwari ta ce, "Momi, yanzu kan ma na daina fita, ko da aike ne sai dai ki rinka aiken su Bishira. Wallahi tsoro nake ji matuƙa." Tana faɗan haka ta fice. Shi ma Ismail ya tashi ya bi bayanta domin zuwa wajen Raudat. Dama can yayi niyyar zuwa ya ga Haule na kuka. Raudat tana zaune ita da Bishira suna hira yadda tsarin bikin zai kasance, sai ga Ismail ya shigo da Haule. Suka dube su baki ɗaya. Ismail ya murmushi ya ce, "Tsare tsaren me kuke yi ne?" Bishira ta ce, "Na bikin kuma na." Ya ce, "To me da me kuka shirya?" Ta ce, "Mun shirya fati da walima kaɗai." Ya dakatar da ita da cewa babu ɗaya da za a yi daga ciki, don komai ba don komai ba sai don tserar da jama'a daga faɗawa ha'ula'i, domin yin hakan za a iya jefa mu ga matsala. Don haka ɗaurin aure kaɗai za a yi, shi ma sai an samu tsaro saboda gudun matsala da zai iya zuwa ya dawo. Kar su faɗa wa mutanenmu, domin shaiɗanun mutane ne na ƙarshe. Ya dubi Raudar ya ce, "Inna ta faɗa miki cewa tana son ganinki, don haka ɗauko mayafinki mu tafi." Ta ce to. Ta tashi cikin sauri ta ɗauko mayafi da takalmi ta bi bayansa har inda ya ajiye motarsa ya buɗe suka shiga ta hanyar. Har ya zo bakin ƙofa zai fita, bayan mai gadi ya buɗe masa sai ya ce, "Mai gadi, ka ƙara lura fa sosai, ka sa ido." Yana masa bayani, "Ka kula da kyau, kaga tunda muka kama Sa'id ba su ce komai ba, na san akwai wani shiri da suke, don haka ka kula baba mai gadi." Mai gadi ya ce, "Babu komai Ismail, kwantar da hankalinka, ni ma daga ganin nan ban zauna banza ba, ba haka nake ba, ban shiga harkan gadi a haka ba, ina takama da Allah, sannan kuma na shirya domin na yi aikin gadi fiye da tunaninka, na yi aikin gadi tsakanin maƙiyan da suka ninka wannan, kuma na fito lafiya, don haka wannan kar ya zame maka matsala, ka yi abinka." Ismail ya ce, "To Allah ya kare." Ya ja mota ya fice. Tun da ya hau titi akan titi idanun Raudat ke sunkuye, banda tunanin da Ismail da irin ƙarfin halinsa babu abin da take yi sai ya sai da ransa don kawai ceto rayuwarta da na iyayenta, amma har yanzu wai ba santa yake yi ba, babu santa a ransa, gashi wani mugun so ya shige ta. Ta yi murmushi kawai yayin da ta tuno da maganar Momi inda take ce mata, "Ke da kanki zaki cusa masa sanki a matsayinki na ƴa mace a ransa. Don haka ki san duk yadda zaki yi da kisisi na da kisa na mata ki jawo hankalinsa a matsayinki na mace." Ta ƙara yin murmushi karo na biyu. Wannan babban aiki ne tabbas a gabanta, domin ta lura Ismail mace ba ta burge shi, sai dai kawai yana da zuciyar tausayi da imani fiye da kima. "Ina ganin zaki kamar kwana 2 a can ko?" Ta ji Ismail ya faɗi haka, ta ɗan ɗago ta kalle shi. "Eh to, sai dai in mun je zan je idan suna da buƙatar hakan. Ka san Abba ko ka ce in kwana, in ya ce ba haka ba za mu komo gida ko?" Ce eh to, za ta iya yiwuwa. Daga nan ya mai da kansa ga tuƙin da yake yi, bai ƙara duban inda take ba. Ta ci gaba da tunaninta. Suka ci gaba da tafiya suka isa gidan. Suna shiga da sauri inna ta samu sun ta same ta tana zaune tana tuyar wainar shinkafa da ta yi musu. Ta yi musu sannu da zuwa, suka durƙusa ga baki ɗaya suka gaishe ta. Ta amsa ta ce su wuce falo mana. Suka miƙe. Ismail ne mai cewa, "Inna ba na ina Abba?" Ta ce, "Ai tun ɗazu ya fice, amma dai ba mamaki zai shigo yanzu." Suka shigo falon ɗin suka zauna. Raudar ta ƙara samun ƙarfi, ta ƙara ƙarfin fankan nan, sannan ta dawo ta ɗan zauna kaɗan. Na ta ce da ita, "Raudat, kin ɗauko muku lemo da ruwa kuwa a firij?" Ta ce a'a. Na ce, "To me yasa haka? Sai ka ce wata baƙuwa a gida, komai sai an ce ki."
Ta miƙe cikin murmushin jin kunya, ta buɗe wani ɗan ƙaramin firij, ta ɗauko musu ruwan faro da lemun biyar a rayuwa, wato Five Alive. Ta dire musu, ta shiga kicin ta ɗebo kofuna, ta dawo ta ɗaure, ta zo ta juye musu. Ya yaba da tsaftar inna a ranta, ita ma ta yaba, ta ce, "Kai inna, lallai akwai tsafta, komai nata a gyare tsaf tsaf, fes fes." Wankin kayan ma ta yi, komai ga su nan kalkal a wanke suke. Ta dai fara tsiyayawa, sai kuma ta ce mata, "To zo ki ɗiba muku wainan nan, gashi can akan wuta, ki duba ki gani ko ta dahu." Ta ce to. Ta ɗauko wani ƙaramin gatan farantin tangaras ta ciko musu da waina, sannan ta ɗauko murfinsa ta rufe, ta ɗauko kwanon miya ta zuba, ta dubi miyar da ya haɗu ya rigib, ta kawo shi ta zuba musu. Ismail yana zaune a falon yana kallon wani fim na Turawa mai kyau da suke yi a MBC, tashar MBC 2. Ya ba da hankalinsa ga kallon fim, duk da cewa shi ba ma abocin kallo ba ne, ga dukkan alamu wannan fim ɗin ya ɗauki hankalinsa, yana da kyau. Ta zauna ta dube shi ta ce, "Yallaɓai, bismillah, ga abinci." Ya waigo kalle ta yi murmushi, "Ina naki?" Ta ɗan yi murmushi jim kaɗan cikin jin kunya, ta ce, "A'a, ni dai tare na zubo mana, tare za mu ci." Ya ce, "Ok, shikenan, to mu ci." Ta buɗe, ƙamshin miyan ya daki hancinsa, taken yunwan shi ta dawo. Ya soma cin abincin nan, ya gyara zama, suka soma ci tare, suna ci suna ɗauki suna jin daɗi da santi. Ta ɗauki nama za ta kai baki, sa hannu ya riƙo hannunta. Ta ce, "A'a, dakata, dakata, baki isa ki ƙara cin nama ba. In kika ci wannan ina irgawa uku kenan kika ci. Na lura da ke baki ci wainan nan sosai ba, sai dai nama. Don haka ki bari na irga sauran naman nan, zan gani wadda yake ciki. In ya fi guda uku to sai ki ci wannan, in kuma bai kai ba, ba za ki ci ba." Raudar ta tsaya ta saki baki galala tana kallon Ismail har ya gama kirgawa saura biyu a ciki. Ta ce, "To baki isa ki ci wannan ba, bani shi." Ya ƙwace a hannunta ya cinye. Sai kuma kada ki kuskura ki ƙara ɗaukan nama. Ta yi murmushi ta ce, "Taɓi, yau zan ga ikon Allah. Kai ya Ismail, kai ɗin ma fa na ga naman ka ci fa, kuma na ga nama bai dame ka ba, amma wai har ka ji kana son wannan naman?" Ce, "Eh to, ai na faɗa miki cewa inna ta iya girki. Kin ga dai da momi da kanta ita ma za ta yi mana girki, ita ma ta iya. Kin ga yin ta ɗaya da inna kenan, to da zan yi." Ta yi murmushi a karo na biyu ta ce, "To shikenan, yanzu kai ma kenan ka fi son abincin inna?" Ce, "Sosai ma kuwa." "To ni fa baka son nawa kenan?" Ta tambaye shi. Ya ce, "Ina son naki mana." Ta ce, "To shikenan, kina so yanzu in yabe ki kenan?" Ta ce, "Ina so mana." Ta ce, "To shikenan, ki bari akwai sauran lokaci." Ta yi dariya tare da cewar, "To Allah ya nuna mana lokacin." Ya ce, "Amin." Suna hira suka gama cin abinci, ta kwashe kwanukan nan ta mayar wurin wanke-wanke, sannan ta samu inna ta gama suyar wainan nan, ta zawo wurin wanke-wanken nan tana yi mata. Ta karɓi aikin nan ta zauna gefe akan wani ɗan turmi inda take zaune. Rauda ta ce, "To bari dai in ƙarisa miki inna da sauri, kada Ismail ya ce na bar shi shi kaɗai." Inna ta ce, "Kada ki damu, ai Ismail ɗan gida ne a gidan nan, kusan kullum ranar duniya muna tare a gidan nan. In ya samu abbanki zai zauna, in ma bai same shi ba za mu yi ta hira. Wani sa'in har bacci yake kwanciya ya a gidan nan, ya ci abincin rana, ya ci na dare." Rauda ta riƙe baki ta ce, "Haba dai inna, ashe shi yasa ma in ya dawo na kai masa abincinsa ya ce mini ya ƙoshi, kuma ni bai taɓa ce mini a nan gidan ya zo yana zuwa ko kuma a nan ya ci abinci ba." Na ta ce, "Au, dama baya sanar da ku?" Ta ce, "Ni dai bai taɓa faɗa mini ba, amma ban san ko yana faɗa wa momi ba." Na ta ce, "Ai kuwa duk sanda zai zo baya shigowa hannu rabbana sai ya so mana kayan abinci, kayan miya, naman kaji ko kuma naman rago ko kuma wani kayan nau'in abinci da kayan shayi, kai abin ba magana, ko kuma suturu." Rauda ta ce, "Wallahi har mamaki mutanen nan suke bani wajen kyautatawar su inna, daga shi har mahaifiyarsa. Halinsu ɗaya, ga kyauta ga karamci." Inna ta ce, "To Allah dai ya ba su. Allah ya ba su, dole ne su yi wannan. Maimakon hakan da Allah ya ba su dukiya mai tarin yawa, maimakon su jefa rayuwar ɗan adam a garari da ha'ula'i, sai kika ga ba su yi haka ba." Da sauri Raudar ta dube ta, ta ce, "Yau waɗancan kan ai haka suke." Ta dafe ƙirji ta ce, "Inna, su waye?" Inna ta auno mata da kuwa ta ce mata, "Ubanki wadda ba zai auro ba, Shashasha wancan shashashan mana, kin manta gidan da suke son halaka ki, gidan da suka yi sanadiyar rasuwar ƙanwarki, gidan da suka sa mahaifin ki a kunci tare da ni. Ta ce oho inna, gidan gadara zaki ce mini sai na fi ganewa. Kenan inna har yanzu suna nan ne? Ai ni saboda ban sa su a raina ba ma ba sa gabana. Inna ta ce iye, ka ji rashin mutunci ko? Lalle ma Raudat. To ki sani wallahi har yau ban saki raina da mutanen nan ba, ban aminta da zaman gidan nan ba, kullum fargaban dawowansu gidan nan nake. Raudat ta ce gaskiya ne inna, mutanen nan abin tsoro ne, sai dai Allah ya mana tsari da su baki ɗaya. Suka amsa da amin. Bayan sun gama komai na aikin gida ne suka koma falo, suka samu Ismail yana kwance har bacci ya soma ɗaukarsa. Kasancewar falon akwai sanyin AC, ganin ya soma bacci ne don kada su yi kwakwaran motsi su tashe shi, sai inna ta ce su shige can cikin ɗaki. Suka shiga suka zauna. Inna ta ce dama abin da yasa na yi kiran ki Raudat, ina so in baki wasu abubuwa ne da na siyo miki a gidan, abin da zaki amfani da su a gidan mijinki. Ta ɗauko mata magungunan mata kala-kala masu kyan gaske ta bata. Ta ce tab lallai inna ni zan sha wannan magungunan? Haka momi ma ta yi ta bani irin waɗannan magunguna duk ta yi ta tuldula mini. Inna ta ce to Allah sarki Hajiya ta. Hajiya tana ƙaunar ki Raudat, magana ta gaskiya ki riƙe ta a matsayin uwa sosai, domin kuwa tana da matuƙar kirki kuma tana ƙaunar ki. Wallahi inna ba kaɗan ba ma. Bayan ta gama bata ta ɗaure su, ta juye na juyewa, ta haɗa na haɗawa, ta sa a jaka ta yi sallamar. Abba ma ya shigo. Inna cewa take maza ta sa a jaka. Yawwa, idan kika sa sauran haɗin kuma duk kin ji yadda na yi miki bayani. Kin san abbanki da tambayoyin kwakwa, idan kuma kika bashi amsar ƙarya ne ganewa zai yi, don haka ki kula. Raudat ta ce wallahi kuwa abba, wallahi kuwa inna haka abba yake. Tana gama zuge jakar yana shigowa ɗaki. Dama magana yake a falon ba su tanka masa ba saboda suna gudun kar ya ga waɗannan magunguna, don haka yana shigowa sai inna ta ce na an malam magana kake? Ya ce a'a ba magana nake ba, cewa kawai ne yau ɗan gidan abban ne ya zo mana, na ga yana bacci ma, ashe ma da Raudat ɗin suke. Ta ce oho, shi ne ya kawo Raudat ɗin mu yi sallama, ka san bikin saura kwana 5 yau. Ya ce eh haka ne kan babu matsala, amma dai yau za su koma ko? Ta ce eh, ni ma dama cewa na yi kafin su koma ɗin don hutu ne kawai, ka san sun jima. Ya ce haka ne. Yi ci gaba, ni fa wani saurayi mai bakar mota na gani ya ajiye motarsa a farkon layin nan yana ta zirga-zirga tsakanin wannan layi, yana gani na sai na ga ya ƙura mini ido, na tsorata da shi. Ganin na zo na faka mota na fito ne yana tsaye a wajen, kuma na masa sallama bai amsa min ba. Ina ta ce to ina ruwanka da shi, kila ba musulmi ba ne, to ya ma zai amsa maka sallama, kuma me yake nufi da aniyarsa, kuma me ne aniyarsa ta bi shi? Rauda da Abba suka ce amin. Sannan Abba ya tashi ya ce to bari in je in watsa ruwa in ɗauko in dawo, na ɗauko rana sai in zo in ci abinci. Ta ce to shikenan. Suka fito baki ɗaya daidai lokacin da Ismail ya farka daga nan nauyin baccin da ya ɗauke shi, ya tashi zaune yana cewa au Abba ka dawo ne, sannu da dawowa. Ya ce yawwa Ismail barka da rana. Ya miƙe ya miƙa wa Ismail hannu suka gaisa, sannan ya ce ai da na shigo na ga kana bacci shi yasa ban tashe ka ba, dan ka san wani baya so a tashe shi a bacci sai ya tashi da kansa. Ya ce haka ne Abba. Bayan kamar ƙarfe 4:30 suka shirya domin komawa gida. Har yanzu dai mai motan nan yana nan a layin. Suna fitowa sai ya taso ya zo gurin su. A da dai Raudar ta mance da labarin mai bakar motar nan da Abba ya ba su ɗazu, sai yanzu da ta ga tun ƙaro su sai ta riƙe hannun Ismail gam tana masa magana a raɗa saboda tsoro, tana cewa Ismail wancan mutumi mai zuwa wajen mun nan ba ɗaya daga cikin mutanen su Nura ba ne? Ya ce yana ina? Ta ce juya bayan ka zaka gan shi. Ya waiga yana ganin sa kuma sai murmushi ya ce ai babu matsala, ya zo mana mu ji da me ya zo. Ita dai ta daɗa riƙe hannunsa ne tana ɓuya ta bayansa. Ya ce ke wallahi matsoraciya ce ke, mene kike tsoro da yawa haka kamar farar kura? Ta ce a'a ai ka san tsoro halak ne. Tana rufe baki yana isowa ya ce da Ismail Ya Haji, ina gaisuwa. Ismail ya amsa da barka da yamma. Nan dai suka gaisa. Can Ismail ya ce masa, daga ina kake? Ya ce da shi, a'a, daga layin bayan nan nake, na yi sabon gini ne a nan, shine nake zuwa kewaya, kasancewar ban tare ba. Na dai kammala ginin ne, domin kuwa ko budurwa ma ni ba ni da ita, sai nan kwatsam na gamu da wata yarinya ta taso daga Islamiyya, ta burge ni, na ji ina ƙaunar ta, take na kira ta, na mata magana, sai ta ce mini wai a layin nan take. To shine na shigo, na jima ina duba amma ban gane gidan ba. Jin abin da ya ce sai Ismail ya ce, ayya, to amma ta yi maka kwatancen boge kenan. Ya ce eh, to ni ma ina tunanin haka, amma yanzu ai sai in koma kawai tunda ban gane ba. Yana rufe bakinsa sai wayarsa ta yi ƙara. Ya zaro ta daga aljihu, ya ɗan matsa can gefe ɗaya inda su Ismail ba za su ji abin da yake cewa ba a tunaninsa. Ya soma magana, to amma ina, ya riga ya makaro domin yana da babban murya. Kuma lokaci ɗaya iska ta kwaso abin da yake faɗa ta kawo musu, inda yake cewa, eh, na gansu tare da yarinyar, sun fito daga gidan su uban yarinyar, shi da yarinyar, sai dai ban san inda za su je yanzu ba. To shikenan, kada ka damu, ka bi bayan su. To zan bi bayan su. Tabbas Raudat ma kunnenta ya jiya mata hakan. Nan take tsoro ya kama ta, tace, Ismail, ka gani ko mun shiga uku, yanzu me zai mana? Ya ce, ke ki nutsu da Allah, kada ya gane mun ji maganan da yake, don haka kar mu nuna tsoron mu, ki shiga mota, kada ki kalle shi, ki bar ni da shi kawai. Ta shige mota jikinta na rawa, shi kuma Ismail ya jira shi har ya ƙara sauyar, ya dawo cikin sakin fuska ya ce da Ismail, abokina, kai haƙuri da Allah, ɗan uwana ne ya kira ni. Ismail ya ce, a'a ba ai babu komai, yanzu kai nake da tambaya. Na tambayi Raudat ne ko ta gane yarinyar ne, sai take ce mini ina kamar dai in ta santa, wai ka faɗa mata sunan yarinyar tukunna. Ya ce sunanta da ina gani wa ma ta ce mini, oho, sunanta Zainab. Ya ce ayya, bari in tambaya maka ita ko ta san Zainab. Ya ce ya dai, ya leƙa Raudar, wai sunan yarinyar Zainab da yake nema, kin gane ta? Ba mu da wata yarinya mai suna Zainab a layin nan. Ya juyo ce, ka yi haƙuri, ka ji, wai babu wata budurwa Zainab a layin nan, dama na ce maka ƙarya ta yi maka kawai. Ya ce to ina ganin haka ne, shikenan ba damuwa, bari in je kawai, sai an jima. Ismail ya ce yauwa, to mu jima lafiya. Sai ya yi gaba, shi kuma Ismail ya shige motar, sai ya ɗauko wayar, sai kira Abubakar abokinsa, yana ce masa, gara ma da kai hakan, Allah bai yi komawar ku Sudan ɗin nan ba mutumina, rabon za ka taya ni wani aiki dai har yanzu, da ka koma Sudan ɗin nan ai da ban san ya za a yi ba. Ya ce to shikenan, yanzu akwai aikin da za a yi, marasa mutuncin nan suna nan, aikin gini zan yi maka, ko filesta ko kuma na fenti. Ya ce kai da Allah rufa mini baki, duk ba wannan ba ne. To shikenan, lefe kake so na haɗa maka? Ya ce ka me yake damun ka ne? To me kake ce na baka na zuba? Ya ce to mutanen fa sun ƙara dumfaro mu yanzu haka, abin da nake so da kai shine ka taimaka mana ka zo inda muke. Nan take shaida masa abin da yake faruwa. Abubakar ya ce to ba damuwa, kada ka damu, yanzu abin da za a yi, ka ɗauki layin Hotoro, wannan hanya da ta yi Hotoron ka ɗauke ta, in ka tafi ka je layi na gaba. Ya kwatanta masa layin da zai bi in suka zo suka je Hotoro. Yana tafiya ja motarsa, hakan kuwa aka yi zuwa bakin titi, sai ya ga motarsa. Anya yana cikin motar kuwa? Babu kunya, yana cikin motar ya tare ya bi bayansu. Hakan kuwa ya ja motar yana bin su. Tuni Ismail ya kalli lambar motar ya faɗa wa Raudar, ya ce ta kira Abubakar ta karanta masa lambar motar. Ta kira shi ta faɗa masa lambar. Ya ce yau wato ki faɗa masa ku ci gaba da tafiya a nitse, saboda zuwan ku zai daidai da zuwan waɗanda na shirya su tare ku. Ga su nan sun taho ma, Allah ya bada sa'a. Sai amini. Amin. Ta katse wayar tare da duban Ismail ta faɗa masa abin da Abubakar ya ce, ta ce ba matsala. Suka shigo layin kenan, ashe layin baya ɓillewa, shi ma kuma wannan mai bin nasu ya yi waya ne zuwa ga Madam Hajiya Bilki ta turo masa da nata zaratan su kama Ismail da Raudat. Manyan manyan ƙatti ne aka yi hayas nasu su 15 ɗauke da wasu irin makami a hannunsu.
Suka biyo bayan wannan saurayi. Ashe tun da ya ga hanyar da suka bi sai ya sanar da su suka biyo. Dama sun shirya hakan ne ta waya. Suna shiga layin ɗin kuma suna bin su. Nan take suka dumfaro su, suna dukan motar su da guduma, wai da sanduna. Amin, maza ku fito, ƙaryan ku ta ƙare. Rauda ta gama firgicewa ta kankame Ismail, tana wani irin yanayi na tausayi ya kama shi, domin Raudat ba ta san tashin hankali ba a rayuwarta, ba ta so, ba ta taɓa gani ba irin wannan bala'in. Ya lallaɓa ta ya ce, kin ga dai Raudat, ba yadda za a yi mu fita, Allah na tare da mu. Sai hawaye ta soma kuka. Ya ce, kada ki yi mini kuka mana, ki ɓoye hawayenki, babu komai. Ta ce, Ismail, ina tsoro kada waɗannan mutane su cutar da kai a dalilina, domin daga ganin su ba su da imani, ba sai an yi magana ba ma, kaina ni suke buƙata, ka bari kawai na kai kaina, ba sai an taɓa ka ba. Ya ce, babu komai Raudat, kada ki damu, Allah na tare da mu, babu abin da za su yi mana. Raudat ta miƙe, ganin wannan yana ƙoƙarin balle murfin motan da ƙarfi ne ya sa ta yi sauri ta buɗe ta fito. Sai Ismail shi ma ya fita. Dama saboda kada su cutar da ita ne ya sa bai fita ba. Don haka yana fita sai ya ce mata, haba, menene haka? Ba kya tsoron su cutar da ke ne? Ba kya tsoro ki mutu ne shine za ki fito? To koma mota ki jira ni. Ismail, ka ƙyale ni, waɗannan miyagun mutane su yi abin da za su yi mini, ni suke buƙata ba kai ba, ka bari kawai. Kai ka kiyaye mu, kai ka sayi rigiman nan da kuɗinka, don haka duk yadda muka yi za muka so za mu yi. Kai dakata tukunna. Ta waigo ta dube shi ce, ki koma mota na ce. Ta koma ta zauna. Daidai lokacin da wani gabjejin ƙato ya zo gurin sun ya same shi, ya tsare shi da jajayen idanunsa, ya ce masa, kun gama wasan kwaikwayon naku da kuke yi ne? Amma fa kun iya shiri, zai fi kyau ku soma shirin fim, sai dai lokaci ya ƙure muku, domin lahira ne za ku bakunta yanzu. Can sai ga wani ƙato ya taho ya tsaya, shi ma da na farkon duk kallo ɗaya za ka yi musu ka gane shaiɗancin su a fili yake. Ya ce da na farkon, kai baba, Hajiya fa cewa ta yi mu kashe su, ba ta buƙatar su, ba da ransu take son su ba, mu kashe su kawai. Wanda aka kira da baba ya ce, kai kada fa ka yi mana yawa, kana ganin wannan ja'irin idan na bar su ma akwai abin da za su iya ne? Wadda aka kira da kada kuma ya daka masa tsawa ya ce, idan baka kashe su ba Hajiya za ta kashe ka, domin kuwa ka yi mata ba daidai ba. Suna cikin wannan zantuka ne suka ga sojoji sun kewaye su, mota guda ɗauke da manya-manyan bindigu a hannunsu sun shigo layin. Nan take suka ruɗe, suka gigice, suka dibirbirce, hankalinsu ya tashi. Nan da nan suka yi tsuru-tsuru, sun rasa yadda za su yi, gashi kuma kowanne da wani mugun bindiga sun jaredin harbi, don babu gudu babu ƙofar gudu. Suna shigowa kuwa cikin tsananin zafi suka kewaye su suna duka. Kankace me sun haɗa musu jini da majina sun zaune su. Take Ismail ya koma mota. Dama murnan ganin sojojin nan ne yasa ta ita ma ta koma ta shiga mota, don haka ta fito. Wai soja ya ce musu su shiga su tafi. Suna buɗe musu hanya kawai suka fice. Raudar ta yi ajiyar zuciya ta dubi Ismail ta ce, Ismail, mu yi sauri mu koma gida don Allah. Ya ce to. In suka hau titi suka nufi gida. Bayan sun isa gida ne suka sami Momi zaune, ita da su Bishira suna zaune sun yi jigum-jigum, hankalinsu a tashe saboda Ismail ya ce, Mom, me yake faruwa ne na ganku haka? Momi ta ce, ɗan Asabe ya zo ya gaya mana ya ganka kayi hanyar Hotoro, wasu mutane suna binka. Ɗan Asabe shine yake musu wanki da guga a gida. Ismail ya ce, ni ma na gan shi ai, saboda ina tare da waɗannan miyagun mutanen ne yasa ban saurare shi ba. Momi ta ce, ina fata dai ba su yi muku komai ba. Ya ce, babu abin da ya same mu, lafiya lau muke Momi. Daga nan ya soma bata labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Take Momi ta yi wa Allah godiya da ya kuɓutar da su daga sharrin su. Raudar ta ce, Momi, mutanen nan na rasa abin da yake damun su, a ce su takura wa mutane wai a rasa yadda za a yi da su. Rayuwa ce ai, ta'addanci ne kawai yake damun su. Ta ce, to wai dan Allah su ba za a musu magana ba ne? Ba su da manya ne? Ta ce, akwai maganin su mana. To in dai har suna da manya kuma akwai maganin su, me zai hana ba za a yi ba? Rauda ta ce, wallahi abin har mamaki yake bani Momi, ni wallahi da a ce za a samu wasu gungun jama'a su dai je su yi musu tawaye.
Momi ta ce, za a samu mana, waɗanda suka takura ma ai suna nan, idan suka gaji nan ne za su gane shayi ruwa ne. Tun tuni tuni za a so mu shirye-shiryen ɗaurin aure. Ya rage dai yau saura kwana 2 kacal ɗaurin auren, don haka ne duk wani abu da za a yi a riga an gama. Baƙi daga nan nesa da na kusa duk sun hallara, ana ta kai kamo kawai, ana yin abubuwa ba kaɗan ba gurare da dama, wasu a hotel, wasu kuma a gidajen momi. Nan fa momi ta miƙe ana ta bikin ɗa. Wannan karon kam ta ci alwashin sai ta yi tattaki ta je ta gayyato dangin mahaifin Ismail, duk da cewa ba wani rabuwar daɗi suka yi da ita ba, amma ya zama dole ne ta gayyato su. Nan take ta shirya da ita da Ismail suka tafi har can Dawakin Kudu, don mahaifin Ismail ɗan can ne, kasuwanci ne ya kawo shi nan cikin gari nasu ya zo har dai Allah ya yi masa rasuwa. Dangin Ismail suka zo domin ɗaurin auren ɗansu. Su ma yau kwanansu guda kenan da zuwa kowa kuwa, don haka suka samu damar shiga suna ta ganin abubuwa. Baƙi na ta shigowa da abokan marigayi mahaifin Ismail, kowa dai idan ka gani sai farin ciki. Cikin gidan momi kuwa cike yake makil da mutane ko ta ina ana ta yan biki kuwa, ko ina ka duba murnan shagalin bikin ɗan fari ake, kuma auta wato Ismail. Tuni an shirya amarya, an yi mata komai fes fes yadda ake wa amare. Dangin momi duk sun zo, amarya kam ta yi kyau sosai ba magana, ana ta komai saboda ƙaunarta da ake. Tuni yan uwa sun ja ta a jiki, sun san dalilin kasancewar amarya a hannun momi, yayin da waɗanda suka sani suke tseguntawa waɗanda ba su sani ba. Kun dai san tsegumin jama'a. Al'amarin gidan Hajiya Bilkisu kuwa, kada fa ku manta muna nan a cikin littafin Gidan Gadara, littafin Hajiya Amina Abdullahi Sharaɗa. Lamarin gidan Hajiya Bilkisu, zaune take ita da gurgun ɗanta wato Nura. A kullum dai shawarwarin mugunta na ramuwar gayya suke yi, har da yadda za su nakasa Ismail kawai ba tare da sun halaka shi ba. Sun fi so ne su bar shi a nakashe ya ji baƙin cikin da Nura yake ɗanɗanawa na rashin ƙafa ɗaya. Bayan sun baza jama'arsu a ko'ina domin raba abin da ya kamata, domin kawo musu abin da ke faruwa ne na al'amarinsa, Ismail da danginsa sun samu sa'ar samun muhimman bayanai daga bakin Ismail shi da Raudar da ake shirin yi a satin nan. Don haka ne zaman su a yau na shine na ƙarshe akan shirya wani kulli da za su rama abin da Ismail ya yi musu, kuma duk sun yi na'am da shirin wannan abu da suke jira. Don haka lokaci kawai suke jira, sun shirya komai. Ismail kuwa babu abin da ya wuce wannan ranar a gare shi, ranar aurensa, don haka ya zubar da komai ya miƙa al'amuransa ga shagalin bikinsa kawai. Sai fama yake da jama'a da na mahaifinsa da na ɓangarensa waɗanda ana nan ana ta kula da al'amuran baƙi. Yanzu Ismail ne mai wannan hidima. Wannan kenan. Yau dai ta kasance ita ce ranar ɗaurin aure, don haka duk an hallara, kowa ya zo, ana ta faman harama a tafi. Motoci kam kamar fari haka aka ɗunguma zuwa gidan Saraudar domin ɗaurin aure. Tuni kowa ya hallara can ma, dama gidan angwaye ne ake jira kawai, kuma sun zo, don haka sai aikin ɗaura aure. Nan da nan suka biya sadaki, liman ya soma aikin ɗaura aure. Nan da nan aka ɗaura aure, kowa ya kama gabansa. Ismail ya ci ado da tattausar shaddansa faraƙal, kana ganin sa kasan ango ne, ba sai an faɗa ba. Sai jama'a suke ta zuwa ana sallamar iyaye da abokai, kowa ma bai samu tahowa gida ba ma. Daga nan kawai wasu suke tafiya suna sallaman ango. Can gidan su inna kuwa su ma 'yan biki ne, suna nan sun cika gida ana ta shagali. Wasu sun wuce gurin amarya can gidan momi, wasu kuma sun wuce gidan amarya can gidanta. Don gidan kayan alatun da aka yi abin labari ba zai yiwu ba sai an shirya. Sai dai kawai duk wanda ya je yana dawowa ne domin gidan a kulle yake, don haka sai dai su dawo. Taro ya yi taro, guri ya yi guri. Bayan an ɗaura aure ne wasu suna tafiya, wasu kuma yanzu suke zuwa saboda ba su samu daman zuwa wurin da wuri ba. Suna nuna murnarsu. Ana cikin wannan shagali ne sai wasu baƙi suka zo su biyu a wata farar mota can nesa da mutane, suka tura wani almajiri suka ce wai ya musu sallama da ango. Nan da nan ya ruga ya kira Ismail cewa ga wasu baƙi sun zo ɗaurin aure, sun ce a kira musu ango. Cikin sauri Ismail ya tafi don ya ga ko su waye. Yana isa inda suke sai ya ga baƙin fiska ne, bai gane su ba. Don sanin daga inda suke, cikin fara'a ya iso gare su yana murnan ganin su tare da dukkaninsu. Ya baki ɗaya ya ɗaga musu hannu, ya miƙo musu hannu, suka Game da tsokanar sa yana, "Ango, ka sha ƙamshi kwana biyu." Ismail yana shirin cewa a ina ya san su, sai kawai ya ji sun watsa masa wani abu a fiska. Cikin tsananin firgici da azaba ya kwala ihu, kafin ka ce menene sun faɗa motansu sun gudu, suna masu ɗauki da murnan aikinsu ya kammala. Tuni kuma Ismail ya faɗi ƙasa yana birgima. Wasu suka hango abin da ke faruwa, suka zo da gudu suka same shi. Tuni fuskan shi ya wani kwaɓewa, ta yi wani iri. Nan da nan suka tsorata, suka kira Abba mahaifin Raudat, suka ce to fa an watsa ma Ismail acid a fiska. Ai kuwa Abba ya sheko cikin tsananin gudu, yana ganin halin da Ismail yake ciki. Take kawai Abba ya fashe da matsanancin kuka. "Ismail, waye da wannan aiki? Waye aikata maka wannan ɗanyen aiki?" Nan dai suka tashi Ismail aka sa a mota, guri ya cika, zance ya ɗauka wasu sun watsa wa ango acid a fiska. Shi kuwa an sanya shi a mota, an yi asibitin ƙwararru da shi da gaggawa don ceto rayuwar shi. Abba yana zaune tare da Ismail game da wasu dubbannan jama'a, abokan Ismail, abokan arziki, suna zuwa suna tausaya ma halin da ya shiga. Wasu kuwa sun taho ne don sanarwa Momi abin da ya faru. Nan da nan aka faɗa wa Momi abin da ya faru, take ta yanke jiki ta faɗi saboda tsabar bugun zuciya. Nan da nan ita ma aka tafi da ita asibiti da gaggawa, har aka samu nasara ta dawo hayyacinta. Kuka ya kaure a gidan bikin nan. Amarya na can cikin gida ana ta hotuna, bata san me ke faruwa ba. Momi ta ce kada a faɗa mata. Wata jatuma ce da take ɗaya daga cikin ‘yan uwan mahaifin Ismail, wato ƙanwar Alhaji Hamisu, mai suna Goggo Uwani, ita ce ta ce a sanar mata kawai, ai bai dace a yi shiru ba. Take ta kira Rauda ta har ɗakin Momi. Bayan ta shiga ta zauna, a zatonta baƙi ne za su gaisa, sai Momi ta so mai mata nasiha cikin kuka tana cewa, "Ki haƙuri Raudat, ki zamo mai yarda da ƙaddara, ki zamo mai yarda da ƙaddara a duk yadda ta zo miki. Tsautsayi da azal ta faɗa wa mijinki, sai dai ki bi shi da addu'a domin an watsa masa acid a fiska. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ai Raudat na jin haka ta kwala wani ƙara ta zube ƙasa sumammiya. Hakan ya sa ni ma na tsorata na fece a guje, don haka zan je hutu rabin lokaci, bayan na dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya a littafin Gidan Gadara, littafin Hajiya Amina Abdullahi Sharaɗa, tare da ni na kuɗin Hamza. Allah sarki Raudat. Raudat na ta sumewa, tana sumewa ko sai Momi ta miƙe cikin ruɗani da firgita ta tallafo ta tana cewa, "Goggo uwa ne, ai kun ga irin ta ko? Shi yasa na ce kada a sanar mata, gashi yanzu ta suma, idan ta mutu fa?" Goggo uwa ne ta ce, "To za ta farfaɗo ai, tunda ke ma haka kika yi suman kika yi, gashi kin farfaɗo. Saboda Allah me zai sa a ƙyale ta babu bayani? Kila idan ta gan shi ido da ido sai ta mutu. Amma yanzu tunda ta sani abin da ya faru, ganinsa ba zai firgita ta ba." Nan dai aka kawo ruwa, aka kawo tsaki, aka samu Raudar ta farfaɗo, sai dai kuma an kasa shawo kan kukan da take yi. Kuka take tana cewa, "Momi, dan Allah a kai ni in ga jikin ya Ismail, a kai ni in ga jikin mijina, Momi." Momi ta ce, "Bari mu ji halin da suke ciki tukunna." Nan take ta yi wa Abban Raudar waya, da yake an faɗa mata dama shine a can asibitin. Bayan ya ɗaga wayar ne ce, "Malam, ya jikin Ismail ɗin?" Ya ce, "To jiki dai gashi nan za a ce da sauƙi. Ba su ce da mu komai ba tukunna har yanzu, muna nan zaman jira dai, domin sun shiga babu wadda ya fito, amma dai sun shiga daga ci cikin gaggawa tukunna." Momi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To gani nan zuwa yanzu nan zan zo." Ya ce, "To sai kin iso." Ta katse wayar. Momi ta miƙe ta sa mayafi, ta ɗauki jakarta ta kulle ɗakin ta, ta ɗauki mota, ta ce da Raudar, "Zo ki je ki ga halin da mijinki yake ciki." Raudar ta ɗauko hijabinta ta bi bayan Momi, ita da Goggo Uwa ne da ƙanwar Momi Hajiya Sakinat, suka ɗunguma zuwa asibiti domin ganin jikin nasa. Hajiya Sakinat ita ce mai tuƙin motan, domin Momi kan ba za ta iya tuƙi ba a halin da take ciki yanzu. Suna isa asibitin suka samu Abba yana zaune shi da wasu abokan Ismail guda biyu da kuma ƙanin Abba mai suna Malam Haruna. Shi ma dama suna tare da a asibitin ne. Kowa ya yi jigum.
Suna tunanin wace irin masifa ce ta afka wa Ismail, tunda suke ba su taɓa ganin wannan bala'i ba sai a yau. Suna ganin su Momi suka taso, yayin da Momi take tambayar Abba a jikin nasa ko har yanzu ba su fito ba ne. Ya ce, "Hajiya, shiru, ban ga kowa ba tukunna." Ya ce, "Hajiya, har yanzu tukunna." Ce, "To shikenan, Allah ya rufa asiri, babu komai." Ya miƙe ya koma bakin ɗakin ya zauna ya leƙa, bai ji komai ba, bai ga kowa ba. Ya dawo suka yi zaman jira. Tun kusan awan su Momi 2 da zuwa su ma, sai ga babban likitan nan ya fito, ya tsaya ya dubi Momi ya ce, "Ke ce mahaifiyarsa?" Momi ta ce, "Eh, ni ce." Ya ce, "To, ina son ganin ki, ina mahaifinsa?" Ta ce mahaifinsa ya rasu, amma dai ga wanda yake surukinsa kuma mahaifinsa, babansa. Ya ce, "To, babu laifi, shi ma ya zo." Suka bi bayan likita zuwa ofis, kowa ya zauna, dukkaninsu sun kagu su ji halin da Ismail ke ciki. Likita ya dube su ya ce, "Am hajiya, a zahirin gaskiya mun yi iya ƙoƙarin da za mu yi domin shawo kan al'amarin, abin ya citira. Mu dai mun kawo iya ƙoƙarin da za mu yi, mun yi ƙoƙarin kashe ƙarfin acid ɗin da aka watsa masa, sai dai fuskan nasa ta riga ta lalace, ta samu tawaya, kusan ma in ce ta tashi daga aiki gaba ɗaya. Idan ya warke to za a dinga kallonsa kamar wani dodo ne wanda duk ya arba da shi zai firgita da kallonsa, don haka sai dai a yi haƙuri kawai." Momi ta so kiran, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shikenan babu wata dabara da za a yi wa fiskan nan nasa ta gyaru a matsayin ku na likitoci?" Ya ce, "Momi, akwai mana, amma hanya ɗaya ce." Cikin ɗoki ta katse shi da cewar, "To, wace hanya ce za a bi wannan?" Ya ce, "Hajiya, hanyar ɗaya ce, hanyar ita ce sai dai a sauya masa fiska baki ɗaya, wato a cire wannan fiskan a dasa masa wata fiska daban." Momi ta ce, "Kana nufin fiskar roba kenan za a masa?" Ya ce, "A'a, ba fiskar roba ba, fiska dai irin ta mutane, amma ba zai tashi da tashi fiskan shi ta asali ba, sai dai wata fiska daban. Za ki ga kamar ba shi ba ne, domin ba fiskar da kika san shi da ita ba ce, don haka ya kika gani?" Momi ta ce, "Amma ai gangar jiki da ruhi duk nasa ne ko?" Ya ce, "Kwarai ko nasa ne, murya ma idan aka yi sa'a nasa ne zai dawo, idan kuma bai dawo ba to shi kenan zai samu wata daban." Ta ce, "To, babu komai, ai hakan ɗin mana, ai zai fi a ce an rasa shi baki ɗaya ko kuma ya tashi da mummunan halitta." Likita ya ce, "Babu laifi, ba mu muke aikin anan ba, zan haɗa ki da likitan da yake aikin, wani abokina ne da yake ƙasar Jamus, Bature ne yake aikin ɗin a can, likita ne sosai, sai dai a nan za a ci kuɗi ba kaɗan ba fa, biliyoyin naira ba ma miliyoyi ba, don haka zan kira shi yanzu a waya mu yi magana tukunna, mu ji nawa za a tanada kafin a zo." Ta ce, "Babu matsala, a wayar tukunna." Nan take ya kira shi a waya ya sanar da shi yanayin ciwon Ismail, sannan ya fara tambayarsa za a samu aiki. Ya ce za a samu, amma fa zai lashe biliyan 10 cif cif. Nan take ya ce, "To, ba matsala, ga uwar ɗan sai ku yi magana." Momi ta karɓi waya suka soma magana. Likita ya ce idan sun shirya za su iya zuwa a yi aikin ɗin. "To, ba matsala." Ta miƙa wa likita waya, sai su ci gaba da kula da shi, yanzu za ta je gida ta dawo gobe sai a wuce da shi. Ta zuge bakin jakarta ta zube masa ₦500,000, ta ce wannan a kula da shi zuwa gobe kafin su shirya tafiya, babu laifi. Ta miƙe ta ce da Goggo uwa ne ta zauna ita da Malam Haruna, in ya so Abba ya koma gida saboda sallamar baƙi, ya kula da shi. Ce to suka taho gida har da Raudat da suka sauke Abba a gida, sannan ta wuce nata gidan ita da surukar ta Raudat. Bata yadda ta barta a gidan Abba ba, sai ta koma da ita gidarta. Abba na mamakin karamci irin na Momi, domin da wata ce da tuni ta kore su, za ta ce saboda su za a halaka mata ɗa, saboda su bala'i ya afka musu. Amma ita Momi babu ruwanta, ko wani ne ma ya kawo mata zuga takan ce Allah ne ya kaddaro hakan, babu makawa sai ya samu. Ya shirya ya wuce gida, domin kuwa biki ya ƙare tun da an ɗaura aure, ai a barta ta san me za ta yi, kuma akan ceto lafiyar ɗanta za ta yi da abin da za ta yi. Nan fa wasu suka soma shiri, kafin dare kowa ya tafi, sai 'yan tsiraru na nesa waɗanda sai dai gobe za su wuce gidajensu. Momi na kwance da daddare, idon ta ƙir, ta kasa bacci, tunani take yi game da abin da ya samu Ismail. Ga wannan kuɗi da za a narka, tana ganin kamar kuɗin Kuɗin su baki ɗaya ma ba zai kai hakan ba. Ta sani Alhaji Hamisu mahaifin Ismail mai kuɗin gaske ne kafin rasuwarsa, sai dai a yanzu hakan ta rasa inda kuɗin nan nasa suka karkata, domin kuwa a kaso 3 na dukiyarsa bai fi kaso 1 ne yanzu a hannunsu ba. Ba wannan kaso ɗayan ne da ya rage take juyawa, su ne kuma suke neman ƙari cikin yardar Allah, har Allah ya sa musu albarka ya ɗaukaka ya bunƙasa. Amma ta san yana da kuɗaɗe da yawa a cikin manyan bankunan duniya, don haka yana da kyau ta yi bincike ta gano waɗannan bankuna kuma a ina takardun suke. Wannan ne ya zama mata dole ta sani. Da wannan tunani ne bacci ya sace ta. Bayan da gari ya waye da misalin ƙarfe 7 na safe, wani abokin Ismail mai suna Anas ya zo gurin Momi, domin jiya ma dama Anas aka yi ta bayani da shi, an yi ta abubuwa da shi wurin ɗaurin aure har zuwa lokacin da aka watsa masa asibiti, duk yana nan. Nan dai aka kai shi asibiti. Momi ta san amincin da ke tsakanin Anas da Ismail akan abokai ne sosai. Yana zuwa ya sallama, Momi ta amsa ta bashi umarnin ya shigo ƙaramin falon ɗakin ta. Yana shiga ya zauna ya same ta da tarbi a hannu tana ja kamar koyaushe. Anas ya durƙusa ya gaishe da Momi, sannan ya ciro kuɗi ya miƙa wa Momi a wata katuwar jaka, ya ce, "Momi, ga wannan. Wani mutum ne ya ce a baki, ki tashi ki gaggauta kai Ismail a yi masa magani." Momi ta jawo jaka ta zuge ta duba, kuɗi ne iya ganinta a ciki. A kiɗime ganin wannan daular dalan Amurka a ciki ta ce, "Kai, waye wannan kuma?" Ya ce, "Wani ne wai in ce mai mayafi." Ta ce, "Mai mayafi kuma?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, ya ce in ce mai mayafi." "To waye kuma wannan mai mayafin?" "Ni ma ban san shi ba Momi, ina yake haka?" Ya ce, "Ni ma ban san shi ba, kuma ya tafi. Ni dai abin da ya mini kawai kada na yi karambani guda ɗaya, zan je gidan rediyo ne na sanar musu da halin da Ismail yake ciki har an yaɗa labarai, shine na ce muna neman taimako. Na san baki da halin da za a yi wannan aiki, baki da kuɗin da likitan na yake buƙata, naira biliyan 10 za a yi wa Ismail aiki. Na ce a tallafa masa, to na riga na ba da adireshi na ne, duk mai son tallafawa ya kawo mini agaji. Shine na tashi yau bayan na yi sallar asuba sai ga wannan mutumi ya zo, wai shi mai mayafi, ya kawo mini wannan maƙudan kuɗaɗe wai a yi masa aikin nan da shi. Na yi iyaye na ya faɗa min cikakken sunansa da inda yake yaƙi, ya ce kawai ni dai ga kawai gashi, kuma ya ce ku yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara, ai hanzari a je a masa aiki. Momi ta ce, "Ka ga fiskansa?" Ya ce ban ga fiskansa ba domin tana sarƙafe da mayafi. Momi ta ce, "To shi kenan, ƙyale shi, wani bawan Allah ne, ka san akwai masu son taimako, don Allah kai ma sannunka da ƙoƙari, na gode, domin kuwa na jima ina neman waɗanda za su yi haka ban samu ba, ashe ina tare da ku, na gode Anas, Allah ya ji kan mahaifa in sun mutu." "Amin Momi, na gode. Yanzu abin da za mu yi Momi, sai a duba kuɗin, in sun cika shikenan, in kuma in ya ne mu ga nawa ne, idan muna buƙatar ƙari sai mu ƙara, in kuma sun yi yawa sai mu rage, in kuma daidai ne to kin ga sai mu nemi guzirin tafiya kawai, domin da ni za a yi tafiyan nan. Zan dinga taimaka muku har zuwa lokacin da Ismail zai warke." Momi ta ce, "Na gode, na gode, Allah ya yi albarka." "Amin, amin." Nan dai suka kwashe suka ware jakar kuɗin nan suka soma lissafi. Wasiƙa ta faɗo, suka ɗauka suka buɗe. Anas ya zo makaranta kamar haka: "Salam, wannan adadin kuɗin da kuke buƙata ne, amma a dala ba a naira ba. Don haka na samu labari daga bakin Dr. Mansur cewa a naira suke buƙatar kuɗin ba a dala ba. Don naira biliyan 10 suka ce, wannan kuma dala biliyan 10 ne. Don haka ku canza su zuwa naira ku biya su, sauran kuma ku riƙe ku yi guziri, ku huta lafiya, daga mai mayafi." Nan da nan Momi ta kiɗime ta ce, "Waye wannan mutumin ne? Shi kuwa menene haka? Wani irin taimako ne haka? Ko sunansa ma ban taɓa ji ba." Anas ya ce, "Allah ne ya ba mu Momi. Yanzu dai tunda kuɗin nan sun samu, yana da kyau mu je a san me za a yi a kai." Ta ce, "A'a, kawai a fara shirin tafiya, bari in kira likita in sanar masa." Ya ce to. Ta kira likita Dr. Mansur ta sanar masa da komai, ya ce, "To ai babu laifi, yanzu sai mu ƙara shirin tafiya kawai."
Nan take Momi ta kira Raudat ta ce da ita, za a yi wannan tafiyan da za a je ƙasar Jamus, sai ku zauna a gida, tunda haka ke yanzu ke ma kawai ki zauna, za a yi tafiyan. Ga 'yar uwata nan Hajiya Sakina, saboda ita ce ba ta da aure, aurenta ya mutu kuma ba ta da iyali don ba ta taɓa haihuwa ba, saboda haka za su ji daɗin zama da ita domin tana son jama'a. Nan Raudar dai ta haƙura, amma hawaye ya ƙi yankewa idan ta. Momi ta dube ta da kyau, duk ta rame sosai. Sai Maimuna ta ce mata, "Momi, Raudat fa ba ta cin abinci, sai mun matsa mata, sannan kuma koyaushe kuka take yi, sai dai kawai ta kurɓi ruwan shayi ta zauna, tun jiya ba abin da ta ci." Momi ta ce mata, "Zo na." Raudat ta miƙe ta bi bayan ta suka shige can bedroom ɗin Momi sun zauna. Momi ta ce mata, "Ki haƙuri Raudat, insha Allahu Ismail zai warke, don haka ki kwantar da hankalinki." Ta buɗe mata ‘'yar ƙaramar akwati, ta ɗauko mata wayar hannu mai kyau ta miƙa wa Raudat, ta ce, "Ungo wannan ki riƙe ta, layinta da komai yana ciki, zan dinga kiranki in sanar da ke halin da mijinki yake ciki." "Na gode, Momi." Momi ta ce, "Idan ma ya samu sauƙi za ki dinga gaisawa, ki yi haƙuri ki ci gaba da masa addu'a, kin ji?" Ta ce, "To, Momi." Hakan dai ta kasance tana yi wa Momi nasiha, Momi tana yi mata nasiha har ta samu nutsuwa, sannan ta tashi ta koma falo inda saura suke. Maganar Ismail kuwa, tun daga lokacin nan tuni likita ya gama komai dangane da tafiyar su Jamus, za a je da Momi da Anas da shi Dr. Mansur ɗin, domin kuwa kai Ismail da haka an gama shirin komai. Ya kira Anas da Momi. Bayan likita ya gama, ya kira su ya sanar da su domin tafiya. Raudar da Hajiya Sakina ne suka musu rakiya zuwa filin jirgin sama, sai da suka ga tashin su sannan suka da gida. Bayan sun dawo ne sai ga Hajiya Sakina ta ce da Maimuna da Bishira, "Maza ku kira mini masu aikin gidan nan baki ɗaya har masu gadi." Cikin girmamawa suka amsa da "To, Hajiya." Suka tashi baki ɗaya domin cika umarninta. Nan da nan suka shigo ɓangaren masu aiki domin su kiransu aka yi, sannan suka koma su ma masu gadi su biyu ne, domin yanzu an ƙaro wani mutum guda ɗaya, sun haɗu da baba mai gadi domin ƙarfafa tsaro ga gidan. Bayan sun zo sun zauna ne Hajiya Sakina ta dube su, ita ma ta gaishe su, suka gaisa, suka karɓi gaisuwanta cike da girmamawa. Daga nan suka ba da hankulansu gare ta. To nan fa ta soma magana kamar haka: "Na san za ku yi mamakin tara ku da na yi a nan, to ba wani abu ba ne ya sa in tara ku. Wasunku in sun sani, wasu ba su sani ba. To ga waɗanda ba su sani ba, ni dai suna na Hajiya Sakinat, kuma ƙanwar Momi ce mai gidan nan. Uwar mu ɗaya da ita, uban mu ɗaya. Dalilin tara ku a nan kuma shine ina zaton dai kuna sane da halin da muka shiga game da ƙaddarar da ta faɗa wa Ismail ta hanyar zuba masa acid da aka yi a fuska a ranar ɗaurin aurensa, yana cikin ranar farin ciki a gare shi. Hakan ne ya sa ya jefa shi cikin mawuyacin hali domin cutar da shi da aka yi. To a halin yanzu an samu likitan da zai masa aiki a ƙasar Jamus, don haka Momi ta tafi yau ita da sauran mutane. Don haka muna roƙon addu'ar ku akan wannan rashin lafiya. Ubangiji Allah ya ba shi lafiya, kuma muna son ku ƙarfafa tsaro a gidan nan, ku masu gadi, kasancewar muna cikin tsananin wani yanayi na sa ido ga abokan gaba. Sannan kuma muna nan muna neman haɗin kanku akan zaman lafiya da amana, domin a yanzu masu gidan ba sa nan. Ni zan ci gaba da jagorancin ragamar gidan nan zuwa lokacin da za su dawo." Nan take suka dubi kowa ya na'am, suka bi su da addu'a, Allah ya ba wa Ismail lafiya, Allah ya da su lafiya. Ai babu abin da za su ce da Hajiya mahaifiyarsa sai dai godiya bisa kyautatawar da yake tsakaninsu da shi kansa, sai dai kyautatawar da ke tsakaninsu. Don haka za su ci gaba da yi musu addu'a har sai ya samu lafiya ya dawo gida. Daga nan suka yi addu'a suka shafa. Hajiya Sakina ta dinga kawo kuɗin aikinsu da Momi ta bayar, ta ce a raba musu domin wata ya zo ƙarshe. Duk ta basu, suka yi godiya suka rabu, wato kowa koma aikinsa. Bayan sun tashi ne Hajiya Sakina ta ce da Raudat, "Raudat, kin ga yanzu kina da aure, ba kamar da bane. Ina so ki nutsu, ki kama kanki, banda yawo." Maimuna da Haule suka ce, "Ai dama Raudat ba ta yawo, ba ta zuwa ko ina. Inda kika ganta nan daga gida sai gida, in dai ba Ismail ɗin ne ya ɗauke ta suka fita ba. Muna nan a nan ba ta fita saboda Momi ba ta so mu dinga yawo." Ta ce, "To masha Allah." Suna matuƙar jin daɗin zama da ita domin tana kyautata musu duk gidan.
Tana kyautata musu, har ma wasu daga cikin hadiman gidan suke cewa kila dai haka duk halin dangin Momi yake, da karamci da girmamawa, domin ko kowa ya ga kyan halinsu. Raudat kam tana cikin damuwa ƙwarai kuwa saboda halin da Ismail yake ciki. Kusan kullum sai ta yi kiran Momi domin jin halin da mijinta masoyinta Ismail ke ciki. Har yanzu dai wannan lokaci da suka yi na kwanaki 5 da tafiyansu ba a yi komai ba, amma ana ta shirye-shiryen yin aiki. A can ƙasar Jamus kuwa ana nan ana komai. Momi ne zaune a asibitin da aka kai su, yayin da Ismail ke cikin wani ɗaki na musamman inda babu mai ikon shiga sai ma'aikatan ne, sai kuma likitan da aka ɗora ya yi aikin ɗin mai suna Dr. Peter James. Ya zo inda Momi take ya gaishe ta, sannan ya nufi ofishinsa ya kira ta. Ta tashi ta bi shi. Bayan sun zauna ne ya ce mata cikin harshen Turanci, na ji suke maganansu. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a littafin Hajiya Amina Abdullahi Sharaɗa, littafin Gidan Gadara, littafi na 3. Abin da ya sa na kira ki a nan shine a yau muke sa ran za mu yi aikin nan. Za mu shiga da shi da misalin ƙarfe 12 na rana. Idan mun yi nasarar kammalawa da wuri, za mu fito da shi da misalin ƙarfe 3 ko kuma 3:30, in ya yi nisa zuwa 4. Don haka ki je ki ta mana addu'an samun nasara. Yanzu dai ga hotunan nan da za a yi aiki, sai ki zaɓi fiskan da kike so a saka wa ɗanki domin sauya masa fiska. Momi ta sa hannu ta karɓi hotuna daga hannun likitan nan, ta soma dubawa, tana gani har sai da ta kai ƙarshen su. Nan take ta sake maimaita kallon hotunan, a haka sai da ta kalla har sau 3, kuma hotunan sun doshi kusan su 50. Haka duk ta dubi likitan nan zuciyarta cike da tambayoyi, ta ce da shi, "Dokta, na ga hotuna kuma na ga mafi akasarinsu duk na ƙasar farar fata ne, don haka nake so in ji ta ya za a ɗora masa fuskan fari akan baƙi, sannan kuma su ina mamallakan fuskan suke? Kana ganin kamar idan ya tashi da wata fuska wani wadda ba nashi ba na wani ba zai zama matsala ba?" Babu wata matsala, domin kuwa duniya da faɗi, wani ma har ya gama rayuwarsa ba zai ga wani ba. Sannan kuma koda ya gani ma, haka Allah ya yi masa halittarsa. An yi sa'a, ba yadda zai iya hana ikon Allah ko shi waye. Momi ta ce, "Haka ne kam. To kai ma dai ba musulmi ba, amma ka san haka, bare mu musulmai. Ni dai daga cikin waɗannan hotuna babu wanda ya min ko guda ɗaya. Don haka a nemo wani tukunna. Na kalle su sosai, ba wanda ya mini. To bari in ciro man wani hoto da na zo da shi sai ka gani." Sai to babu matsala, duba gani. Nan da nan ta shiga ta binciko hoton nan cikin hotunan nan har ta samo shi, sannan ta ciro ta ƙarewa kallo, ta ƙarewa hoton kallo, tana murmushi ta ce, "Wannan fuskan nake so a sawa Ismail." Nan take likita ya karɓa ya duba ya murmushi ya ce, "Mai mayafi?" Domin wadda ya biya kuɗin aikin nan mai mayafi ma wannan fuskan ya zaɓa. Momi ta yi ɗan yamutsa fuska ta ce, "Waye ne mai mayafin nan ne kam? Ko ina na je sai yanzu ana maganar mai mayafi. Mai mayafin ya zo nan har ya zaɓi wannan fuska? Ina nake jin wannan mai mayafin ne? Shi ne wadda ya ba wa Ismail tallafin da aka kawo shi aka yi aiki. Allah sarki, ashe shi ma ɗansa ya taɓa samun wannan matsalar." Ya ce, "A'a, bai taɓa kawo mana irin wannan marasa lafiya a sauya masa fuska ba. Asali ma duk fuskan da na yi aiki da ita sai dai in ƙona hoton, ba na kuma yi wa wani da ita. Don haka Ismail ne kaɗai za a yi wa wannan aiki da wannan fuska, kuma idan an gama ko ban ƙona hoto ba, lallai ba zan sake aiki da shi ba don gudun samun saɓani. Shi mai mayafin nan haka ya zo ya same ni akan maganar fuskan Ismail, ya ce na tabbatar na yi aiki da ya kamata kuma aiki mai kyau. Idan kuɗi ne ma ba ni da matsalansu, in ba su isa ba zai ƙara mini. Har ya buƙaci in bashi hoton nan ya gani. Na bashi ya gani, ya zaɓi wannan fuska. Shi ne fa ya zaɓi wannan kamar yadda ke ma kika ba da wannan fuska." Momi ta ce, "To wai wannan mai mayafin kam ya yake so ne? Bayan tallafin ma ya bi mu har ƙasan Jamus ɗin ya zaɓi hoto ba tare da sanin mu ba.
A'a, bai san ku ba, halinsa kenan, yana da halin taimako. Shi dai idan ya ga wani a cikin wahala kowace iri ne zai taimake shi, yana da tausayi da imani a koyaushe. Ya sha zuwa nan akan taimakon wasu bayan Allah waɗanda ba su da aiki, kuma yana da tallafi. Tana jin haka ta ce, oho, to Allah ya biya shi, ya yi masa sakamakon alkhairi. Likita ya ce amin. Sannan suka tashi ta daidaita akan za a yi masa aiki da wannan hoto. Bayan an kammala aiki ne aka zauna jiran jinyan fuska zuwa ta warke. Ismail dai ya samu sauƙi sosai a halin yanzu, har ya tashi ya zauna kuma yana cin abinci da kanshi, amma fuskansa tana nan a sussinke da bandeji, baya ganin komai sai dai bakinsa da yake buɗe yana karɓan abinci. Babu mai cewa ga halin fuskansa ko kuma yaya take ciki. Haka yake zaune, sai dai likitoci ne sun sani domin suna gani ta na'urorinsu. Aiki kam yayi kyau yadda ake so, kuma momi tana ta yaba ainun da aikin da aka yi masa, domin ta gani ta karɓi hoton nan tana dubawa, wanda yake na wani baƙar fata ne kyakkyawan gaske, fari tas, fatarsa ta zo ɗaya daidai da irin ta Ismail, sai dai kamannin san ba ɗaya ba ne. Babu abin da momi take tunani sai irin halin da Ismail zai tashi idan ya samu kansa a cikin wannan hali da yake ciki. Don addu'a ita ɗaya ce kawai ya dace ya yi haƙuri da halin da ya samu kansa, duk da dai ta san cewa ɗanta yana da tawakkali da haƙuri. Sau da yawa mutanen gida suna bugo waya domin su ji yadda jikin Ismail ɗin yake ciki, kowa a cikinsu kuwa har da Raudat tana so ta ce momi ta haɗa ta da Ismail, amma abin ya sutura don kunya ta hana ta. Ita kuma momi bata taɓa cewa ga Ismail su gaisa ba saboda muryarsa ta sauya. Tabbas muryar Ismail ta sauya. Momi tana ganin kamar koyaushe naɗin ne, idan an cire komai zai zama daidai, don haka ba ta so ta ba wa Raudat shi su gaisa, don duk da Ismail ɗin ma ba shi da wata magana sai Raudat. Kullum yana tambayar Momi, yaya Raudat, in ce ko dai babu abin da ya same ta. Momi ta ce Raudat tana nan lafiyar ta ƙalau, kullum sai ta yi waya ta ce a gaishe ka, tana cewa ma a baka su gaisa, ni ne dai kawai nake tunda tana dan kana lafiya a ƙyale. Wannan kenan. Nan a gida Najeriya kuwa, a ɓangaren su Nura da uwarsa Hajiya Bilkisu, murna ne ta kama su tun ranar da aka zo musu da albishir ɗin cewa an watsa wa Ismail asik, kenan sai buri ya cika. Har fati sai da suka yi na murnar wannan nasara da suka samu. Sun samu sun wulaƙanta rayuwarsa, sun yi masa tabon da ba zai taɓa gogewa ba a rayuwarsa. Saboda haka yanzu zai rayu ne kamar gurgun doki, babu wani jin daɗi ai kuwa da zai samu a rayuwarsa. San babu wata mata da za ta aure shi, asali ma kowa gudunsa zai yi saboda mummunan halittarsa da aka yi, munana halitta. Na haka ne su kam suna ga sun gama komai ne kawai da shi, kuma za su sake komawa, ba za su koma ta kansa ba. Haka za su ƙyale shi ya ci gaba da rayuwarsa mai cike da kunci da ɓacin rai da damuwa. Tun daga wannan lokaci suka fita daga harkar Ismail da ma Raudat, domin sun samu sun gama da su. Yanzu abu ɗaya ne suka mai da hankali a kai, shine haɗa kan dukiyar Alhaji da Hajiya Bilkisu wadda take hannunta a matsayinsa na wadda ya ajiye ta. Raudat kuwa tana nan tana faman manne da hoton Ismail domin tana matuƙar son sa, gani take yi ko da a ce misali Ismail ya mutu, to ita kam ba za ta iya amincewa da kowa ba, gara kawai ta zauna a haka, don kuwa shi kaɗai take so. A lokacin da ta ji sauƙi na samuwa sosai, ta dinga murna, wani irin son sa ne yake ƙaruwa a zuciyarta yake shigar ta, bata san cewar tana son sa haka ba ma sai da bata tare da shi. Lallai kam tana ƙaunarsa sosai, haka koyaushe ma tana manne da hotonsa. Yau ma dai kamar kullum kiran Momi ta yi a waya ta gaishe ta. Bayan sun gama gaisawa ne ta ce mata, Momi, don Allah idan Ismail zai iya magana ki bashi waya mana, wallahi Momi ina son in ji muryarsa. Momi ta ce, Raudat, ba matsala. Ta miƙa masa wayar ta ce, ga Raudat ta kira ta ce ka yi mata magana ko za ta ji sauƙi, tana son jin muryarka. Ya yi murmushi ya ce, Momi, kawo wayar mana to mu gaisa. Momi ta miƙa wa Ismail waya ya karɓa ya yi mata sallama. Jin muryar ba tasa ba ce sai ta ce a'a. Ta ce masa, yauwa, don Allah ka ɗan ba wa Ismail waya, ina son mu gaisa in ji ya jikin nasa.
Yake ya ce, Ismail ɗin ne Raudat, ni ne fa, murya ce kawai ta sauya, murya na ne sauya da yawa. Oho, ya jikin naka? Jiki da sauƙi. Da kin san ne da ƙarfin murya, yanzu kuma kin ji muryata ta dawo wata ‘yar ƙarama ko? Ta yi murmushi ta ce, to ai kuma muryar naka da ta dawo haka sai ta fi daɗi. Gashi ta dawo ‘yar ƙarama kuma siririya mai daɗi. Shi ma murmushi ya ce, haka ko? Ta ce, ƙwarai kuwa. Ya ce, na gode Raudat. Ita ce, yaushe za a sallamo ka? Ya ce, to gashi nan dai Raudat, ina ga ba za mu daɗe za mu dawo ba, za a cire mini bandejin da aka sa mini, shine kaɗai damuwata. Ta ce, to dai in an samu lafiya ai shi kenan, matsalar kenan. Ya ce, babu komai, ba na jin ciwon komai, in cire min ɗin ne kawai da ba su yi ba, ina ga suna da ƙa'idar su na cirewa ne. Ta ce, to shi kenan, Allah ya ƙara lafiya. Ce, amin, na gode sosai Raudat, sai an jima ko? Ta ce, to sai an jima, ba wa momi waya za mu yi sallama. Ya miƙa wa momi, ya ce, to ga ta wai ku yi sallama. Momi ta karɓa ta ce, ko dai babu wata damuwa ko Raudat? Ta ce, babu komai, ai kamar kina nan, babu wata matsala. Momi ta ce, to ku ci gaba da haƙuri, insha Allahu ba za mu jima ba za a sallama mu, za mu dawo tunda komai ya daidaita. Alhaji Kamal a gefe guda kuwa wani hamshakin ɗan kasuwa ne da yake zaune a garin Kano, yana da mata ɗaya da yara biyu duk mata. Sunan matarsa Hajiya Hauwa'u. Yaran kuma, yarinyarsu ta farko sunanta Salma, ƙanwarta kuma Nafisat. Dukkaninsu suna zaune ne a Shagari Kwatas, 'yan asalin garin Gaya ne. Kasuwanci ne ya shigo da su, don haka suke zaune a nan. Tun auren saurayi da budurwa a nan ne suka haifi Salma da Nafisat, sai dai a halin yanzu sun ƙere gidansu kamar wani gidan gwamna saboda haɗuwa. Daga gani kuma suna cikin jin daɗi sosai, domin kuwa ana nuna musu gata ne, abin har ya ma wuce misali. Wai an raba niƙa da akuya sai dai kashi. Duk wannan jin daɗi da suke ciki, Salma na cikin matsanancin tashin hankali tun ɓatan saurayinta mai suna Faruk. Ya ɓata ne akan hanyarsa na tafiya Abuja, a inda ya yi hatsarin mota, sai motar aka gani, amma kuma Faruk ɗin babu shi, babu labarinsa, ya ɓata ɓat. Ƙasa ko sama, sama ko ƙasa sun rasa. Wannan abun ne ya bada matsanancin mamaki sosai, domin kuwa an yi masa nema irin yadda ya kamata an rasa, har hotunansa an yaɗa a yanar gizo ko za a samu. A yi dace a ce wani ya yi katarin ganinsa, amma har yau shiru kake ji, babu komai, babu Faruk, babu dalilinsa, banda asibitoci da aka dinga bi har Allah ko Allah ya sa za a gan shi. Alhaji ya yi iya nema, aka dinga bi har Allah ya kai su wani wuri, har yanzu dai Allah bai bayyana shi ba. Don haka Salma ta cire rai da aure, ta kuma cire rai, ta ce ita dai babu ita babu aure har abada. Yau shekara guda kenan da batan Faruk. Kamar yadda Faruk ya bata ya damu Salma kwata, ya damu Salma, haka iyayen Faruk ma, wato Alhaji Ado da Hajiya Saudat, suna zaune ne cikin wannan tashin hankali da ɗansu ɗaya tilo da suka haifa tun bayan auren su har yau kuma Allah bai ba su wani ɗan ba. Gashi ɗayan ɗaya tilon kuma ya ɓace. Kullum suna cikin kuka da addu'ar Allah bayyana sa ko a mace ko a raye. Alhaji Ado ya kasance mai ɗimbin dukiya ne mai yawan gaske, kuma ya baza dukiyarsa mai ɗimbin yawa saboda neman ɗansa ko da a gawa ne. Har yanzu Allah bai bayyana musu shi ba, sai dai har yanzu ba su haƙura ba, ya ci gaba da neman ɗansa ne da kuma kashe dukiyarsa. Yana zaune ne a gidan zu a nan Kano. Alhaji Ado yana zaune ne a ƙofar gidansa yayin da suke hira da mai gadinsa. Mai gadi yake masa hira an kawo ɗan uwansa gadi a wata unguwa, ya manta sunan unguwan. Sai Alhaji Ado ce, Allah sarki, wannan ɗan garin naku da kake bani labari ne aka kawo? Ya ce, a'a, wannan ƙanina ne aka kawo daga gida. An min waya cewar shi ma ya zo tare da wani maƙwabcinmu, ni ban san wace shiya suke ba, sai dai in mun yi waya sai in tambaye shi lambar sai in neme shi. Alhaji Ado ya ce, to ai wannan matsalar mai sauƙi ce, ba zai wuyar ganewa ba in dai akwai lamba, don haka sai ku yi magana kawai. Ya ce, to Alhaji, haka za a yi. Salma tana zaune a falon su, ita kuma tana kallon talabijin, sai ta ga Nafisa ƙanwarta ta shigo cikin sauri tana faɗin, "Anti Salma, wai ki zo in ji Yusuf." Nan take ta yi tsaki ta ce, "Kin gani, dan Allah ki matsa ki bani guri, ba na son wannan kara kara ɗin naki. Ke da zaran kin ga mutum ya zo sai ki taho kina ta tsuma, ƙila ma ba cewa ya in zo ba kika taho kika yi wannan magana. Ke dai Allah ya shirye ki." Umman su wato Hajiya Hauwa'u tana zaune ita ma tana jin su, ta ce da Salma, "Ko dai ke dai Allah ya shirye ki ba, mutum yana ƙaunar ki, yana son ki, yana haba haba da ke, amma kina wulaƙanta su, kina masa kora da hali. Wallahi ki kiyaye kanki fa Salma, mutum ba abin wulakantawa bane." Ta zumbura baki tana cewa, "To wai ni umma me ne ce masa ne?" "Ai haka ne kike faɗa. To wallahi tunda tun wuri ma gara ki wa kanki faɗa, domin kuwa mutum ba abin wulaƙanta bane." Ta miƙe cikin yanayi na ɓacin rai da fushi, ta ja mayafi ta fice. Umman ta ta bi ta da kallo, a dai sakare kawai, mai kin mai baƙin zuciya, mai baƙin halin tsiya. Mutum ya yi shekara da bata, in ma ya mutu ne yanzu kashinsa ya yi fari, amma wai ke kina nan kina jiran gawan shanu. Ita dai Silma bata tanka ba, tafiya kawai take ranta a ɓace ta isa inda Yusuf ke zaune bisa motarsa. Tana zuwa ko sallama bata yi masa ba, ta tsaya kerere gani. Ya ɗaga kai cikin nutsuwa game da murmushi ya ƙare mata kallo. Shi dai har kullum yana masifar ƙaunar yarinyar nan ne don santa da ƙaunarta sun mamaye masa zuciyarsa. Ba tun yau ba, domin Salma kyakkyawa ce, fara tas, mai shiga ran duk wanda ya tozali da ita. Doguwa ce, ba ta da jiki, amma tana da siga mai kyau sosai. Don haka ya nace domin irin kalar matar da yake so kenan. Ya haɗu da Salma ne a kantin da yake zama domin ciniki da ta je saya na kayan kwalliyarta bayan ɓatan Faruk da kimanin wata 5 kenan. Wannan zuwa da ya kuwa shine zuwa na farko tun bayan da saurayinta Faruk ya ɓace, wanda a sanadin haka ne sai da ta kwanta ciwo na tsawon wata 2 da ɓatansa. Duk cikin wannan raɗaɗi na ɓatan nasa ne saboda masifar son shi da take yi. An yi an yi ta amince a yi bikinta da Yusuf ta ƙi, domin kuwa sam ba shi take so ba. Yusuf ya ce mata, "Ranki ya daɗe, ya jin daɗi?" Ta ɗauki kai can baya ta kwaɓe baki ta ce, "Yana gurin masu nace irinka." Ya tuntsire da dariya ya ce, "Ko lallai na gode da kika sa mini suna mai naci. Na yi farin ciki da jin wannan suna daga bakinki, domin haka wannan ya nuna mini cewa baki ƙaunata, don haka na gode." Ta yamutsa fuska ta ce, "Wa nake ƙauna? Ni dai bana ƙaunar ka. Lallai fa in dai har faɗa maka gaskiya zan yi, to bana ƙaunar ka. Faruk nake buƙata, ko da ya mutu ne, to ni ma na gwammace na mutu ban yi aure ba. Don haka na fito ne in jaddada maka cewa daga yau kar na ƙara ganin ka a wannan gidan. In kuwa ka dawo, baka da zuciya. Kuma na daina fitowa." Yana jin abin da ta ce yayi dariya ya ce, "Gani nan dai kam kin dinga yi duk abin da kika ga dama ki ce. Gani na kuma ina mai tabbatar miki da cewa yanzu kika fara, saboda ba zan daina zuwa ba, saboda ba kowane namiji ne zai ganki ya haƙura ba. Don haka ni dai ina nan akan bakana sai na ga abin da ya tura ya buzu naɗi." Ta yi shiru tana masa kallon mamaki cewa take, "Lallai fa sai wani abu kake yi. Na ga alamun natin naka yayi yawa, sai fa ka yi." Wai karuwa ta ji mai wa'azi na wa'azi, ta ce, "Sai dai ka yi, ni dai ka ga tafiyata." Ta juya za ta tafi ce, "To Salma, sai da safe, ba zan samu zuwa gobe ba, amma dai jibi ina zuwa. In Allah ya kai mu za ki ganni." Wani takaici ne ya ƙara mamaye zuciyarta, ta shige ko waige ba ta yi ba, jinsa kawai take yi. Wannan kenan. Har yanzu dai muna nan a littafin Gidan Gadara, don haka mu je zuwa. A can Jamus kuwa, Ismail ne kwance bisa gadonsa, sai Anas da yake ɗauke da wata doguwar takarda, wato wasiƙa ne, tana nannaɗe cikin envelope, ya miƙa masa ya ce, "Ungo, wani mutum ne ya bani wai in baka, in ji wai mai mayafi ya ce in kawo maka."
To dama shi Ismail ɗin nan an buɗe masa idonsa, sai dai fuskarsa ce ba a buɗe ba. Don haka ba za ka iya gane wace irin fuska ce da shi ba. Ya karɓi takarda ya buɗe, so makaranta ta kamar haka. Salamu alaikum. Ismail, ya jikinka? Ina fata kana ci gaba da samun lafiya. Allah ya sa haka, amin. Bayan haka kuma Ismail, ina so in sanar da kai cewa ni mai mayafi na tallafa maka ne saboda ka samu lafiya, don in jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, hoge ɗaya. Wato abin da nake nufi a nan shine, na farko ka samu damar rama abin da Nura ya yi maka, na biyu kuma ina so ka taimake ni a kansu in samu in ƙwato dukiyata daga hannunsu, don sun hau kan dukiyata suna ta faman fataka da kuɗina, kuma alhali babu dangin iya babu na baba. A hannun Hajiya Bilkisu. Hajiya Bilkisu ba matata ba ce, Nura ba ɗana ba ne. Wannan wani dogon labari ne da ba zai yiwu in rubuta maka shi a wannan 'yar takarda ba, sai dai mun haɗu ido da ido. Bayan haka, ina so ka je gidan a matsayin baƙo, ka zama ɗan gida a wurinsu. A matsayin yaron Nura ne kai, za ka gane ko ni waye da kanka, kuma za ka fahimci, ba za ka fahimci komai ba sai na maka bayani. A ƙarshe kuma ina so in faɗa maka, ban mutu ba. Kamar yadda na jaddada na sanar musu cewa na mutu, to gani nan na dawo ban mutu ba. Ina ƙoƙarin hakan, gani ne suna ƙoƙari su halaka ni saboda dukiyata, amma Nura ba ɗana ba ne. Sun haɗa kai ne domin su halaka ni. Zamanka a cikinsu shi zai fito da gaskiya, sai na bayyana kaina. Ka daure ka yi mini wannan aiki kamar yadda na taimaka maka ka sami lafiya. Ka huta lafiya, saƙo daga mai mayafi. Ismail na gama karanta wannan takarda sai kawai ya yi tagumi yana tunanin wannan magana ta mai mayafi. Lallai ya haɗa shi da babban aiki. Akan me zai jefa shi gidan Hajiya Bilkisu, gidan gadara, saboda kawai ya taimake shi? Dama taimako ba dan Allah ya yi ba kenan. Ya soma ninke takarda zai jefar, sai ga momi ta shigo ɗauke da kofi da lemu. Ta zauna gefen gadon ta dubi hannun nan nasa ta ce, wannan takarda ba wasiƙa ba ce, amma kake son jifa da ita? Na ga envelope a yage, kuma daga gani ga ta kusa da kai. Ya ce, wasiƙa ce, sai dai ba ta da wani amfani a gare ni. Duba ki gani dai tukunna. Ya miƙa wa momi yayin da ita ma ta miƙa wa Ismail kofin nan na lemun nan, ta karɓi wasiƙar ta soma karanta. Sai da ta gama karantawa daga farko har ƙarshe, ta sake karantawa, ta yi nazari kamar mai tunani. Daga baya kuma sai ta miƙe ta ɗauko ta kalle shi, ta ƙara duba wasiƙan da kyau. Cikin nuna alamun mamaki ta ce da Ismail, wa ya kawo maka wannan wasiƙar? Ya ce, wani ne wai mai mayafi, ban san shi ba, ya ba wa Anas ya kawo mini. Nan take ta kira Anas, ta yi wani jim ya shigo, ta ce, wa baka wannan takardan? Ya ce, wani mutum ne, ni ma ban san shi ba, wai mai mayafi. Ta ce, to shi mai mayafin nan baka taɓa ganin sa ba ne wai? Ya ce, momi, ko sau ɗaya ban taɓa ganin sa ba, ba ya ƙi yarda an gan shi. Ta ce, to bayan hakan kuma shi mutumin nan baka san shi ba, fari ne ko baƙi? Ya ce, baƙi ne, kuma da alama yaronsa ne. Ce, to shi kenan, babu komai. Ta dubi Ismail ta ce, Ismail, abin da nake so da kai shine ka amince da aikin da aka saka wadda take wannan takardar abin da ta kunsa. Ina zaton akwai wani kulli da yake binne ne wadda insha Allahu kai za ka yi sanadin tono wannan kulli. Za mu san kowaye mai mayafi. Mai mayafin nan ni dai kaina na taɓa jin labarin mai mayafi, an ce da mayafi yake yawo, kuma in dai ana waje yana ɓoye fuskansa ne a silke, saboda wai yana tsoron kaidin mace ne, ya haɗu da makircin mace, shi yasa yake haka. Don haka ina ga kai zaka ceci rayuwar wannan mutumi mai mayafi daga sharrin wannan azzalumar mata da kuma ɗanta. Don haka abin da yasa nake kai wannan aiki, idan an sallame mu muna sauka a Najeriya, babu inda zaka wuce sai gidan Hajiya Bilki, daga nan sai ka kiyaye don kada su gane ka. Yace, babu matsala momi, na amince zan yi wannan aiki. Duka duka sati 2 ne da karanta wannan wasiƙa kawai aka kwance wa Ismail fuskansa.
Da yake likitocin nan suna gani su kansu sun yaba da aikin nan da suka yi wa Ismail, domin ya yi mugun kyau, ya yi matuƙar kyau, kamar na hoton nan ne ya fito, kamar da dama can shi ne. Da yake Allah ya zuba masa kyau, kyan fiska ya fi fiskar Ismail ta farko kyau sosai. Suna santin fiskan nan da suka yi sun yaba, suka umarce shi ya je bayi, akwai madubi a bayin ɗin, in ya je ya yi wanka ya fito. Ya tashi ya nufi bayin ɗin nan cikin sanyin jiki kuwa, domin shi dai ya je yana an sauya masa fiska, amma bai san fiskan wa aka sa masa ba, bai san yadda za a yi ba, bai san kuma yadda fiskar take ba. A ɗan tsorace ya shiga bayin ɗin game da fargabar abin da zai gani. Kai tsaye jikin madubi ya isa, yana isa tafkekin madubi ya tsaya gaban madubin nan. Bai yi zato ba kuwa ko tunanin wani abu ba, sai ya hango wani tunanin wani ne a bayansa. Yana waigowa ya ga babu kowa, fuskansa ne. Don haka wata muguwar razana ya ja da baya, ya sake kallon madubin nan a karo na biyu. Ya nemi fitowa a guje daga bayan, ya ji a kulle suke, ashe kulle shi aka yi, saboda haka dole ya tsaya. Ya ƙare kallon fuskan nan tsab, ya shafa, ya tabbatar jikinsa ne, kuma babu wani alamun da zai nuna maka cewa tasa fuskar ɗin nan fuskan dasa ta aka yi ko kuma tabo. Sai ya soma tunanin, anya kuwa haka zai yiwu har a sauya wa mutum fuska, ko dai mafarki yake yi ne? Sai ya tuno da mawaƙin nan na Michael Jackson wadda aka yi wa sauyin fiska. Nan da nan kuwa ya tabbatar da wannan aiki gaskiya ne, an sauya masa fiska. Ya soma ihun baƙin ciki, yana ƙaraji da ihu, yana dukan ƙofa, yana cewa, "Kun cuce ni, kun cuce ni, da kun bar ni da fiska na yafi min." Jin yana buga ƙofan da ƙarfi kamar zai karya ne yasa suka buɗe aka fito. Yana fitowa da shaƙe wani likita ɗaya, ya hau dukansa, ya gabza masa duka, yana cewa a mayar masa da fuskansa ta da. Da ƙyar aka ƙwaci likitan nan, wadda kafin a ƙwace shi ya ci duka a hannun Ismail. Nan take aka kira Momi ta zo, aka sanar mata abin da ke faruwa. Da kama hannunsa, wadda a halin da yake ciki yanzu wani yanayi ne, kai ba za ka yi wa Allah godiya ba ma da ya sa ka rayu baka mutu ba? Ya ce, to ni dai zai fi a mayar min da fuskata kawai, me yasa da za a zaɓi fuskan ba a zaɓa min nawa ba? Ta ɗan girgiza kai cikin takaici, ta ajiyar zuciya, ta samu guri ta zauna. Bayan ta zaunar da shi kusa da ita, ta ce masa, Ismail, saurare ni. Magana ta gaskiya Momi, ni ba Ismail ba ne, duk wanda ya san ni ya san lallai ba ni ba ne. To don me zaki ci gaba da kirana da wancan tsohon suna Ismail? Don haka a raɗa min sabon suna kawai da sabon fuska. Momi ta ce, dole kai Ismail ne, gangar jiki da ruhinka Ismail ne, fuska ce kawai ta sauya. Yana jin haka ya ce, to me yasa ba a ɗauko ainihin hoto na an nuna musu ba Momi, sai a yi mini fuskan wani yadda ba haka ba? Momi ta ce, Ismail, ka yi imani da Allah, ka yi imani da kaddara, domin kuwa wannan abu da ya afka maka kaddara ne. Dukkanin mu idon mu ya rufe ne, babu wanda ya wani tunanin ɗauko hoton ka. Don haka ka yi haƙuri, ka ɗauka cewa akwai wani abu da yake binne ne wadda kuma kai ne sanadin tono shi, shi yasa haka ta faru. Don Allah Ismail, ka nitsu. Nan da nan jikinsa ya sanyi ganin Momi na hawaye cikin sanyin jiki da nuna damuwa da ganin halin da take ciki ne. Ismail ya fara cewa, shikenan Momi, ya wuce, ki yi haƙuri, bana son kukan ki, na amince dole ne zan yi abin da kike so. Don haka ki yi haƙuri, kafin wani ya saba ni ma haka zan haƙura. Kuma ina tunanin matata Rauda, ban san yadda za ta ɗauke ni ba, domin dama ba wani sanin juna muka yi da ita ba a fuska, kawai dai ta san ni ne. Momi ta ce, kwantar da hankalinka, Rauda yarinya ce mai haƙuri da tawakkali, za ta amince da kai matsayin mijinta. Ita shikenan Momi. Daga nan sai ya shiga bayi yayi wanka tsab, ya dawo, ya fito yana duba madubi, yana kallon fuskan da ba tasa ba, wadda a halin yanzu ta koma sabuwa a matsayin shine Ismail. Don haka ya fito yana zama jiran likita ya zo ya dubi yadda za a yi, wato Dr. Peter James. Ya same shi, ya zauna, ya dubi Ismail, hannunsa bibbiyu ya fara shafawa. Dakta ya murmushi ya ce, banda abinka Ismail, sai ka yi mana abin da ya kamata a yi, ka mana abubuwa da dama, ka zama mana ma'aikaci da duka. Bayan mun gyara maka fuskanka ta yi kyau, sai kuma duka. Ya ce, ai ni ban san haka abin yake ba doctor, tunda abin ya faru sai a yi haƙuri, kaddara ce, babu matsala. Ya ce, yauwa abokina, abin da nake so da kai shine yanzu Sai dai maganar sallamar ka, tunda komai yayi kyau, wata 4 kenan da maka aikin nan da kwana 13. Gobe insha Allahu za a sallame ku ku koma gida. Amma fa ka sani, mutumin nan mai mayafi, ka masa godiya sosai domin ya ɗauki nauyin ku sosai, sai dai kuma ya kashe kuɗi ba kaɗan ba. Ya ce ba matsala doctor, zan same shi. Sannan ya bashi hannu suka yi musabaha akan gobe za su wuce. Bayan gari ya waye ne Dr. James ya zo ya ba wa Ismail sallama, sannan ya faɗa masa, ya haɗa masa tarin magunguna. Ismail ya yi godiya, su Momi da Anas ma suka kama sai filin jirgi, daga nan sai gida Najeriya, yayin da ni ma zan tarkata na wuce garinmu domin hutawa kafin in kawo muku ci gaban labarin nan. Don haka nake cewa a nan zan dakata, sai mun haɗu a littafi na huɗu don jin yadda za ta kasance. To don haka nan shine ƙarshen littafinmu na uku, sai mun haɗu a littafi na huɗu don jin yadda za ta kasance. Kada ku damu, na uku da na huɗun tare suka fito kamar yadda na ɗaya da na biyun suka fito muku tare. A huta lafiya.